Akwai wasu abubuwa da ake yi, misali kaga za ka ga za a yi taro a mako, a ɗauko program ɗaya misali, alal misali sai a ce bari a saurari me aka yi.
Ah, za a saurari abin da aka yi saboda a ga inda adda matsaloli.
Menene aka ce? Eh, me aka yi? Ka gani to za a ce a wai wannan an yi, an ce haka kaza ya dace amma haka ya kamata a ce. Alal misali ba cin hanci ba rashawa. Saboda haka ne dole ɗan jarida ya sami ƙima a ƙasashe irin na Turai. Babban abin shine, ko da za ka ga ana shakku na ɗan jarida shine ana tsoron kada ya ga abin da ba gaskiya ba, abin da ake aikata wanda ba gaskiya ba, saboda ba abin da zai hana shi ya faɗa.
Ya je ya faɗa.
Ba a son a ma aikata abin da ba daidai ba, kar ma har ma jama'a su gani ko wani ɗaya ya gani, balantana ma har ɗan jarida ya gani. A cikin gida ƙalubalen babba ne gaskiya, saboda yanayi na aiki a gida yana da wuya sosai, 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 sosai.
Mm. Mm. Me wuyar shi ai?
Yana da wuya. Wuya na farko shine, ba kulawa ta musamman ga ma'aikata.
Mhm.
Asali babu wani takamaiman albashi wanda zai wadace ka a matsayinka na ma'aikaci ko ɗan jarida, ta yanda za ka yi rayuwarka tsab ba tare da wai kwaɗayi ko hasashen ka samu wani ɗan abu ba na ihsani wanda za ka ƙara jin daɗin rayuwa.
Mm. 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 Tana daidai da sauransu amma
Gaskiya, gaskiya akwai saura, muna da saura, muna da saura.
kar kai kuka, kar kai kuka.
No, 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 na san abin da saboda abin da ya sa nake faɗin haka.
Eh.
Eh.
Ku da kuke bin labaran siyasa da sauransu, sannan kuma wani lokaci ma idan aka faɗi, idan 'yan siyasa suka faɗi magana, kukan juya su yanda kuke so akan manufan kowace kafa wadda kuke aiki a cikinta ko?
Wa. Ba maganar juya labari ba ne.
Eh.
Ai labari baya juyuwa.
Ah.
Amma labari yana da tushe, yana da asali, yana da manufa, yana da fahimta, yana da alƙibla, yana da kuma ƙa'idan aikinka.
Mm. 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 Na'am.
Ƙa'idan ai abin da kai kake a kai, wato tubalin da kai kake a kai.
Mm. Eh. Na'am.
Galibin kafafe haka irin na waje suna magana akan kare haƙƙin ɗan adam, yara, mata da dai makamantansu.
Mm. Mm.
Ba mai ƙaramin ƙarfi 'yanci ya yi magana da ba kowa magana, da yin labari a cikin adalci da tsari da ƙa'ida.
Mm. Mm. Eh.
To idan labarin ya zo daidai da manufofin waɗannan, za ka iya ririta shi.
Eh. In bukun bai zo daidai da shi ba kuma sai ku
Idan bai zo daidai ba za ka faɗe shi saboda aikinka shine ka faɗi abin da ya wakana.
Mm. Taib a yanzu,
Amma ba za a, ni ina tsammanin ba a sauya labari. Ba labarin da ake sauyawa.
a yanzu alal misali, yanzu alal misali, yanzu kamar idan muka koma a rikicin da ake yi na Falastin ko kuma a nan namu a cikin gida irin rikicin da ake magana akan ta'addanci da sauransu.
Sai dai wataƙila fahimta. Eh, eh. Mm. Na. Mm.
Su kafofin yaɗa labarai da suke goyon bayan tunanin wancan, idan wani ya je masalan ya kai hari,
Mhm. Mhm.
ma'ana cewa ƙunar bakin wake ko ya kashe kanshi, ya mutu.
Mhm.
A kafofin da suke goyon bayan wannan tunani su za su ce ya yi shahada.
Haka.
Kaga kenan kowace kafa tana ɗaukar duk da cewa labari ne haƙiƙani wanda bai kamata a canza shi ba.
Mhm.
Haka ya faru kuma kowace kafa haka ya kamata ɗauka ta yaɗa.
Haka.
Sai ka ji an ce ya yi mai harin ƙunar, ya yi harin, ya kai harin ƙunar bakin wake su ce ya mutu ko kuma wasu wanda suke goyon bayan wannan su ce ya yi shahada a wannan.
Amma wataƙila zan ma wata tambaya. Ina asalin ƙunar baƙin waken ya samo?
Mm.
Ina ƙunar baƙin wake ya samo asali? Ai kalma ce ta Hausa.
Akwai labarin. Mm.
A cikin labarin da ake faɗi shine ai wani ne ya ɗau sarki da yake takura masu, da yake masu menene da makamantansu.
Mm. Eh, ƙwarai. Mm. Ya je ya abun nan da shi gaba ɗaya ba? Mm.
Yauwa ya je gaba ɗaya aka yi mutuwar kasko tare.
Mm. Eh.
Kaga ai yayi ƙunar baƙin wake.
Eh.
Saboda haka wanda ya kai irin wannan harin, idan kai malam Bahaushe ne, saboda ai shahada Larabci ne.
Mm. Eh. Eh, Larabci ne.
Idan za ka faɗi da Hausa me za ka ce?
Mm. Ya yi mutuwar shahada.
Ya yi kar ka samun larabcin a ciki. Kar ka samun larabcin.
Ai mu a shahada da larabci haka muke faɗanta, da Hausa idan ni ina goyon bayan wannan manufa.
Yawwa.
Amma idan ba na goyon bayan wannan manufa shi da ya zo da ita, zan ce ya je ya mutu, ya kashe kanshi ko kuma ya yi kunar bakin wake.
To kaga da ka ce ya kashe kanshi, ga mai sauraro abin da zai yi daɗin sauraro shine a tuna mai irin abubuwan da suka wakana a wasu shekaru da yawa wanda watakila bai ji ba ko kakannin kakannin shi masu kawai suka ji. Ta ce mai yayi kunar bakin wake. Na yarda akwai manufofi waɗanda watakila wasu lokaci ƙasashen yamma da suke da manyan kafafe na dillancin labaru da mai makamantansu waɗanda ana bi. Waɗanda ana bi, wanda kuma su waɗannan kafafen da mu sauran ire-irenmu ya ayyuhan nasu muke yi wa aiki, ka gane? Abin da yake a hannunka shi za ka karanta.
Ya salam.
Ka isar da saƙon dan aji. Wanda yake can a ƙasa shi zai rubuta. Wani yana a mataki na biyu wanda zai duba. Wani yana mataki na uku wanda zai gyara. Wani yana mataki na huɗu wanda zai raba. Kai kuma mataki na biyar ka duba ka gani idan yayi ya dace da abin da kai kake so, sai ka fassara, sai ka faɗa mutane.
'Yan uwa masu sauraro, kallon wannan shiri, a sauraro kuma kallo? Masu sauraro da kallo.
To ai ama ai masu kallo da sauraro. Saboda haka kalmar kallo tana gaba, masu sauraro su suke fiye. Saboda dole sai ka kalla sannan ka kwantar da hankali ka ji.
Wannan shiri asalinsa masu sauraro ne.
To tunda akwai kallo ka ƙara musu abin su
mana. Masu kallo. 'Yan uwa masu sauraron wannan shiri na Rumfar Africa Podcast da kuma masu kallon shi a kafafenmu na sada zumunta, musamman ma YouTube da kuma kallo a Africa TV 3. Har yanzu dai shirin naku zangon nasa da ya yada yana nan a jamhuriyar Nijar. A yau mun yi kicibus da babban ɗan jarida wanda ya ga jiya, ya ga yau, insha Allah kuma zai ga gobe, zai ga baɗi, zai ga baɗin baɗaɗa. Wanda bi iznillahi ta'ala ya yi aiki a cikin gida Nijar, sannan kuma ya yi aiki a wajen Nijar, inda ya aiki a ƙasashen Turai. Da haka yau za mu tattauna da shi saboda mu ji ya yanayin aiki yake a Turai da kuma yanayin aiki a nan jamhuriyar Nijar, ko kuma in ce a ƙasashenmu na Afirka. A wani lokaci ya fara aikinsa na jarida, shin karanta yi ko kuwa ta bayan windo ya shigo? Sannan kuma za mu duba irin ƙalubalen da aikin jarida yake a nan ƙasashenmu na Afirka da kuma irin ci gaban da ake da shi a can Turai. Sannan kuma idan aka ce wane ɗan jarida ne a Turai, ya ake kallonsa a hukumance da kuma a al'umman gari. Sannan kuma za mu duba mu ga wani abubuwa ko in ce wani ƙalubale ya fuskanta a wannan aiki nashi. Mutum ne wanda yake tattaunawa da 'yan siyasa, manyansu da ƙananan su, kai yakan tattauna da shugabannin ƙasashe. Idan ya yarda da, idan zai yi hira da shugaban ƙasa, shin su suke ba shi tambayoyin da ya kamata ya tambaye shi ko kuwa shi yake rubuta tambayoyin shi? Sannan tambayoyin da ya rubuta, idan ya zo yana tattauna da shugaban ƙasa, ya je ya yi tambayar tasa ta kansa daga wajen abin da aka rubuta masa ko ya rubuta, shin zai iya yaɗa shi ko kuwa za a ce ya goge wannan tambaya dai? Malam Abdullahi Abdu ko?
Yawwa.
Abdullahi Abdu Wadata, wanda aka sani da Abdullahi Wadata, wanda kuma ya shigo harkan jarida sosai, kusan ma yanzu a nan jamhuriyar Nijar yana ƙoƙarin kafa kafafen sadarwa masu zaman kansu wanda zai ringa aiki, ko kuma in ce zai ringa sa wa'ansu 'yan uwa wanda ake aiki tare da su saboda a ci gaba da ba da gudunmuwa a cikin al'umma.
Bawan Allah.
Ina marhabin da kai a cikin wannan shiri. Barka da shigowa.
Salamu alaikum.
Ni gaskiya ina ganin Duk da dai bari in baka dama ka gaida da mutane kafin in zo in fara jefo ma bama mai kai ma yau a ɗan.
Barka da yau. Ka san ba abin da watakila ɗan jarida bai so irin tambaya.
Amma kuma shi yana son yi.
Ya yi sai ya ƙwanƙwance amma baya sa a ƙwanƙwance a kai. To jama'a, assalamu alaikum, muna muku barka da wannan lokaci. Da fatan kowa da kowa yana lafiya, kuma na gode da aka gayyace ni aka yi min kamun kazan kuku. Saboda ni na zo a laɓe, ina neman in ɓoye, in yi a ƙudindine, in ɓata, kuma Allah ya ƙaddara sai mun sadu kuma har mu ƙara saduwa da masu sauraron wannan dandali mai albarka. Muna muku fatan alheri kuma da fatan za mu faɗi abin da zai amfani kuma zai amfani ƙasashenmu na Afirka da duniya da rayuwarmu baki ɗaya.
Tabi 'yan uwa, zan ƙara tunatar da ku daga cikin abin da ban faɗa ba akan Malam Abdullahi Abdu Wadata, ma'aikacin DW Hausa ne wanda yake Jamus, wanda suke gabatar da labarai a sashen Hausa. Don haka ɗan jarida ne in za a ce na duniya, tunda duk wanda ya ƙetara Turai ya je aiki a kafafen sadarwa a irin wannan, za a iya kiransa da ɗan jarida na duniya. Ina ƙara marhabin da kai a cikin Rumfar Afirka Podcast.
Amma ina ƙara gaya maka da cewa ni ba babban ɗan jarida ba ne, ni ƙarami ne. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, Kuma ko a cikin almajiran ma, ni almajirin yaron matan malaminka ne.
Ai kai ba za ka ce ba.
Saboda haka watakila muna biye da ku, muna kwaikwayo, muna samun abubuwa da yawa masu amfani.
Idan na ce ka gabatar da kanka ga 'yan uwa masu sauraro da kuma kallo, me za ka ce musu?
Sunana Abdullahi Mamman Ahmadu. Ana kirana da Abdu Wadata. Abdu Wadata suna ne da ba a kira a gida. An gwammace a ce mani Wadata. Wadata ana nufin wadata kenan.
Oh, ba sunan family ba ne?
Wadata kamar an sakaye suna ne. Yauwa, an sakaye suna ne sai ake cewa Wadata. Saboda kamar muna daga cikin na gaba-gaba a iyali. Kaga saboda haka ba za a kira suna ba a abubuwan da Fulani suka koya. Kaga akwai fulaku, akwai kumya, ba za a kiran ko wani ko ɗan farin ko wani na gaba ko wani abu haka ba. So kaga irin waɗannan abubuwan kenan.
Kai ne na farko kenan.
Yauwa, to abin da ya kawo Wadatan kenan. Na fara aikin jarida a zahirance tun a 2001. Kuma na fara ne da wani rediyo mai suna Horizon FM da ke nan birnin Yamai. Mun fara dai haka daidai gwargwado da 'yan abubuwa da shirye-shirye da kamar saƙonni masu sauraro da dai makamantansu. Daga nan dai kuma Allah ya ƙaddara muka ci gaba da jajircewa, muka ɗora har na fara aikin talabijin a 2007 tare da Canal 3, wani TV da aka buɗe. Na yi aiki a Horizon FM, na yi aiki a Sarauniya tsawon shekara 4 zuwa 5, Sarauniya FM kafin ta koma TV. Bayan Horizon na yi aiki a tsawon shekara kusan 3 zuwa 4. Nan ma na yi shekara 4 a Sarauniya, na zo na fara aiki a TV, inda muke gabatar da shirye-shirye, labarai da sauran rahotanni da dai makamantansu. Wataƙila cikin wasu daga cikin shirye-shiryen da suka samu karɓuwa shine muhawara a TV, wanda muke tattaunawa da
Ka saba gwara mutane kana kana dariya.
'yan siyasa, 'Yan siyasa da sauran ɓangarori na al'umma. Haka dai zuwa 2011 na fara aiki da wani TV da ake kira Niger 24, wanda abokinmu Ibrahim Yakuba da ke minista a yanzu a cikin gwamnati.
Ministan makamashi ne ko?
Yauwa, ministan makamashi. Yauwa.
Ministan ƙasa ko?
Eh, ministan ƙasa.
Wanda shi ne shugaban.
Yauwa, eh. Yauwa, to kuma muka ya buƙaci mu zo mu taya shi gyaran TV.
Muka sake fasalta TV.
Shi a can Niger 24.
Niger 24 muka fasalta kuma muka ci gaba. To can ɗin tafiya ba ta yi tafiya ba, ƙasa zama da ɗan jarida da ɗan siyasa akwai matsala. To daga nan kuma muka balle muka sake komawa Bonferey TV. Shi kuma rediyo ne da TV mai bin tafarki na harkokin addinin Musulunci a kaso 100%. Amma kuma zuwan mu ya sa muka ɗan sake mai fasali, ya sake zama maimakon na tubali na addini kacokam, kuma muka ɗan bashi kwaskwarima saboda ya kamata a je daidai da zamani, kamar yadda wannan podcast shi ma yake tafiya daidai da zamani. Domin nan zuwa 2050 za a bar sauraron rediyo, watakila za a koma sauraron podcast. Kaga haka muka yi muka gyara Bonferey shi ma ɗin da ya tsawon shekaru, ina ga TV na na ƙarshe kenan da nake aiki a Niger.
Daga nan sai ka tsallaka.
Eh?
Daga nan sai ka tsallaka waje kenan.
Yauwa, to a cikin gida kenan. Tun kafin in fara aiki da Bonferey ina Niger 24, na fara aiki da VOA da Voice of America.
Abun nan Muryar America.
Na zama correspondent na Muryar Amurka kusan shekara 4 ko fiye da haka. Kan daga bisani, yauwa, na yi aiki a RFI. Na manta da wannan kafin in fara aiki da No, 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 na je a Lagos a inda ofishinsu yake.
Da Faransanci kenan ko da Hausa? Ya salam.
Ba zan manta ba, wasu shekara sun zo nan wurin shirin da suke zuwa suna yi kuma a ƙasashen Afirka francophone, ƙasashen da France ta yi wa mulkin mallaka. Suna zuwa suna gabatar da shirye-shirye. Na haɗu da shugaban sashen, ya ce yana buƙatar ma'aikaci kuma an ba shi labari na, yana so in je mai aiki. Sunan shi Emmanuel Dabzak. Na je na yi mashi aiki wata ɗaya a matsayin gwaji. Ya zo yake ce mani zai bani contract, amma kuma Allah bai kaddara ba na ci gaba da zama tare da su. Na dawo gida saboda a lokacin ina ga ina da kima sosai ga Niger. Ba zai iya bari ƙasa a lokacin da ake cikin wannan ruɗani na siyasa ba.
Ko kuma wata manufan da suke a kanta ta saɓa ma manufanka ne shi yasa ka bar su?
Ba ta saba ba ko kaɗan gaskiya. Aikin yana yi mani, wurin yana yi mani, to amma sai dai lokacin bana da sha'awar rediyo sosai. Saboda na fara aikin TV, duk abubuwan da ke cikin hankalina shine in yi aiki a TV.
Masha Allah.
Muna a haka a can a Lagos ɗin, dama tun Canal 3 ne, ina Canal 3, muka samu wannan sa'ar. So shi shugaban gidan TV da rediyo mai Canal 3, Isa Salifu, watakila idan yana ji na ko yana gani na zai iya tabbatar da hakan. Ya neme ni ta yanda za mu yi mu tattauna mu ga mun ɓullo da wasu tashoshi waɗanda za su magana kan harsuna na nahiyar Afirka a TV.
A wani TV kenan?
Muka yi magana da shi za mu ƙirƙira TV ne.
Oh, okay.
So muka yi magana da shi za mu kafa TV wanda zai yi magana a harsuna biyar na nahiyar Afirka ta yamma. Misali a ƙasashen Nijar, Najeriya da Benin da kuma Togo. Muka ce za mu yi Hausa, za mu yi Zabarmanci, za mu yi Fulatanci, za mu yi Zabarmanci, na ce Zabarmanci, za mu yi Dandi a Benin kenan, za mu yi Fon a Benin, za mu yi Mina a Togo, za mu yi Yarbanci a Najeriya. To haka muka yi.
Babu Igbo a cikin?
Babu Igbo. Haka muka so mu fara TV. To bayan nan na je Kano na yi signing in contract da su Ado Ahmed Gidan Dabino, idan yana ji watakila zai tabbatar, akan harkar fina-finai. Muka sayi fina-finai da yawa tare da wasu kamfanoni. Muka zo muna da niyyar mu fara production na fassara ta yadda za mu dinga saka su fina-finan. Muna da tsari na awa 24, kuma kowane sashe na Hausa, na Yoruba, na menene zai yi kusan awa 5 ko fiye da haka, ta yadda dai za a samu program, za a samu labarai, za a samu komai. To Allah bai yi ba.
Wannan yarukan dukkansu a cikin ko kowace tasha, kowace tasha da yarenta?
A cikin tasha guda muka so A cikin tasha ɗaya muka so mu yi. To Ubangiji bai yi ba. Ina Lagos ina fara aiki da RFI, ya kira ni yake ce min to ina project ɗin da muka yi, menene menene. Lokaci ina da wannan abu a kaina. Na bar aikin na RFI, na ruga na je Cotonou, na tarar da shi, muka jima muka yi forming équipe a can, mutane suka zo muka fara aiki. Daga baya kuma sai nake jin kawai ba abin da ni nake tsammani ba ne za mu yi. So daga nan ni na bar wannan na dawo a Niamey. Su kuma suka sauya aƙidar abin da na baro ɗin, sai suka mai da shi Sunna TV. Daga nan asalin watakila ya fito, zan iya ce abin da zan iya, watakila ni zan iya ce haka gaskiya, saboda bayan na baro nan ne aka shiga tattaunawa da shi da sauran shugabanni na waɗancan ɓangaren.
Shi asalin zuwan Sunna TV kenan.
So na dawo gida na ci gaba da aiki na gaskiya, sai na koma Niger 24.
Masha Allah. Ka ci gaba da aiki a Bonfere ɗin?
A Niger 24 na koma yau, wato bayan mun fara aiki a Niger 24, daga nan kuma VOA suka neme ni na fara aikin correspondent a matsayina na wakilin VOA a Yamai.
A Niger 24. Kana tura musu rahoto.
Na yi shekara 4 zuwa shekara 5, daga baya kuma na balle na koma DW, shi ma na yi aikin correspondent kusan shekara 4 zuwa 5 kamin in samu gurbin aiki a Bonn.
Masha Allah. Ah, DW.
Na yi correspondent tsawon shekara 4, 5 kamin in samu gurbin aiki a can cibiyar da ke Bonn.
Ok, da a nan gida kenan.
Eh, a nan gida.
Kafin ka je can Bonn.
Kamin in ce can, eh.
Masha Allah, ai shi yasa na ce yanzu shi dai mai sauraro da mai kallo shi zai yanke hukuncin cewa kai babba ne ko ƙarami aikin jarida.
A ba babba bane, mu wuce wurin kawai.
Taib, Malam Abdallah, idan zan tambaye ka aikin jarida, ka san sau da yawa akan samu mutum ya taso yana sha'awan aikin, ko in ce yana da, me suke ce, yana da me kalmar ga?
Buri.
Eh, ba buri ba.
Mhm.
Ah, ya Allah, mauhiba, me ake ce mauhiba?
Wannan Larabci ne, ni kuma ba Balarabe ba ne.
Yana da baiwa.
Yauwa. To ka gani, yauwa.
Yana da baiwa ta aikin jarida duk da bai karanta ba.
Haka.
Amma kuma saboda baiwar da Allah ya bashi kuma yana son abun, sai ga cewa ya wayi gari duk da cewa abin da ya karanta bai da alaƙa da jarida, kuma sai ga cewa ya shiga a wannan fanni.
Haka. Haka.
A cikin aikin kuma yana koyon abubuwa da yawa. Ban san kai ta ƙofa ka shigo ba ko ta abun nan.
To watakila zan iya ce na ƙwanƙwasa ƙofa na bari, daga baya kuma na shiga haka. Da na fara ƙoƙarin koyon aikin jarida, na fara karatun koyon aikin jarida kuma daga baya na bari. Na kuma koma koyon Hausa da Larabci.
Assalam.
Kuma daga baya na bar Larabcin na koma Hausa. To ka ji abin da ya shigo da ni kenan.
Eh.
Saboda haka watakila a ƙwanƙwasa ƙofar na fara kam ban sani ba.
Eh.
Amma dai ana tahiya dai an samu, da yake ka san shi abu ne wanda yake son hazaƙa da jajircewa kan manufar da ɗan adam ya sa a kansa gaba.
Ƙwarai. Haka ne. Ai idan zan baka labari na akan wannan. Ni lokacin da muke makaranta a Najeriya, muna kwaleji yani, in dai abun da ya shafi siyasar duniya ne, in aka zo za a yi jarraba a kai. Da yake abubuwa ne ake duba shi mai muna wannan subject ɗin, yana so ya duba yanayin bibiyar mu da abubuwa na duniya.
Mhm. Eh.
Sai zamanto tambayoyin da za a yi ba a cikin karatu suke ba.
Sai ya kawo labari kawai, eh, eh.
To ni da yake ina yawan sauraron labarai, ka ga BBC da abun nan DW da su Muryar America da su duk basa wuce ni.
Eh, da America. Indai a ƙasar Hausa ne ba wanda zai wuce waɗannan tashoshin.
Eh, yauwa to shine.
Babban tasha na farko watakila wanda za a iya shi ne za ka ji, ni ina tuni har gobe, Allah ya yi mashi rahama.
Mm. Mm. Mm.
Tsohonmu yana sauraron Muryar Amurka idan ya tashi da asuba.
Mm. Eh.
Wai kan lokacin zai zo ya sauya kafin sallah, wani lokaci kuma bayan an yi sallah.
Eh.
To wannan wajibi ne, abu na farko da za a saurara lokacin ana shirye-shirye za a fita a je ko makaranta ko a yi abinci, a yi wanka, a yi sallah.
Saboda yanayin lokaci. Eh. Mm.
Za ka ji duk waɗannan abubuwa.
Ƙwarai.
Idan wannan ta wuce za ka ji BBC, idan wannan ta wuce kuma za ka ji can an sa maka wani abu haka.
Sosai. Masha Allah. To ina nan sai abun yake ban sha'awa.
Yeah.
Da za mu gama makaranta mu kai mataki na jami'a, sai na ce zan karanci, in ma in karanci education ko kuma in karanci aikin jarida.
Haka.
To da muka je Sudan karatu ina da wannan buri guda biyu. Ina cewa zan shiga tsangaya ta jarida.
Yeah.
Sai wani ya ce min kai, aikin jarida fa yana buƙatan mutane irin masu ɗan kyakkyau haka.
Masu kyau?
Masu kyau.
Amma kuwa ai ba abin tambaya ya bani wannan abin ya bani mamaki.
Ah, shi tunanin shi ai TV ne.
Mhm.
Za ka zo ka fito a TV, a gan ka a tele, To yana buƙatar mutum mai ɗan kyau. To ni ko sai shi ne, ni ko sai ni ji, ni ko a raina sai na ce gaskiya kuma kyawun nan fa ban da shi.
Ai ba sura ba ce aikin jarida kawai kaɗai. Suran yana taka rawa amma dai ba kaɗai ba. Mhm.
Da haka
Haba malam, kai ma dai.
to daga wannan kalman da ya faɗa min sai na rusa wannan tunanin nawa, sai na manta da shi, na je na kalli, na shiga tsangayar education, kulliya tsangaya ta tarbiyya.
Kai ma kanka adalci mana. Tunani. Haka.
So amma da ikon Allah da yake ya ƙaddara dai dole dai wannan abun sai an yi. Har na shiga na gama jami'a a tsangayar education, sai na zo kuma Allah ya kai Africa TV 3 a Sudan.
Ka gani?
Da yake alhamdulillah ni kana ɗan taɓe-taɓenka a kwamfuta, ɗan Photoshop ne, ɗan montage ne na miye da sauransu. To sai aka buƙaci wanda za su fara aiki. To nan ne shine dalilin da ya sa na shiga wannan fanni. Har dai aka zo aiki yana ci gaba kar sun da idan ka shiga fanni wanda ba naka ba, dole ɗan baiwar da Allah ya ba ka ƙara da shi akan ka sake shiga saboda ka karanta ka ƙara sanin abu.
Haka, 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 haka,
Har aka zo aka shiga kuma diploma, yanzu ana masters.
haka, haka.
Kaga an haɗa guda biyu kenan.
A haɗa guda biyu kenan. To ka gani, wato shi rayuwa yana buƙatar jajircewa ne, yana buƙatar manufa, abin da aka sa gaba, buri da kuma jajircewa akan cimma wannan burin.
Mm. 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 Tai Malam Abdallah, aikinka da ka yi a nan cikin gida kafin mu je Turai. So muna son mu ji ƙwarewarka da kai a cikin aiki saboda mutane wanda suke cikin irin wannan aiki su fa'idantu da abubuwan da za su ji. Ya za ka ko in ce wane ƙalubale ka fuskanta a irin ayyukanmu na jarida a cikin gida a Afirka?
To ƙalubalen gaskiya suna da yawa.
Mm.
Ko da yake mu mun zo cikin sa'a, mun zo cikin yanayi na numeric.
Mm. Mm.
Tsari ya zo a cikin wani yanayi na sauƙaƙawa al'amura domin komi ya zo a sauƙaƙe ba irin da ba da ake harka na muna ce da shi analogic.
Mm. Mm. Mm.
Irin yadda ake fasalin aiki a da za ka ja tsare, za ka yi menene, ka gutsura a nan ko ka saka a nan, ka gane?
Mm. Zaka cassette da sauransu. Eh, eh.
To mun zo cikin zamani ta yadda za ka yi aiki a cikin sauƙi. Kana da intanet, kana da sashe guda inda in ka yi rahoto za ka haɗa, za ka iya ka aika ya je a cikin gaggawa.
Mm.
Wannan aiki da waje kenan.
Mm.
A cikin gida ƙalubalen babba ne gaskiya saboda yanayi na aiki a gida yana da wuya sosai, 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 sosai.
Mm. Mm. Me wuyar shi?
Yana da wuya. Wuya na farko shine, ba kulawa ta musamman ga ma'aikata.
Mhm. Yani ma'aikatan su ba su kula da aikinsu ko inda kake aiki ba a kula da kai.
Ba su kula da aikinsu, shugabannin gidajen ko shugabannin kafafen ne babu wata cikakkiyar kulawa ga ma'aikata.
Mm. Mm. Mm.
Sali babu wani takamaiman albashi wanda zai wadace ka a matsayinka na ma'aikaci ko ɗan jarida, ta yanda za ka yi rayuwarka tsab ba tare da wai kwaɗayi ko hasashen ka samu wani ɗan abu ba na ihsani wanda za ka ƙara jin daɗin rayuwa.
Mm. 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 Mm.
Na biyu, za ka ga ma wasu wuraren aiki mutane suna aiki albashin baya zuwa a kan kari idan ma akwai albashin.
Mm.
Wasu lokutan albashin ma babu shi.
Mm.
Mutane za su yi ta aiki haka nan. Ina tune, wataƙila shi idan yana ji na zai tabbatar da hakan, Musa Kaka mai gidan rediyon Sarauniya, ina tune sai da na yi wata 8 bayan na fita daga Horizon na fara aiki a Sarauniya.
Mm. Mm. Mm.
Sai da na yi wata 8 bana da albashi da na fa
A ka kuma ka zo a matsayin ma'aikaci.
kuma na zo a matsayin ma'aikaci saboda ya ce mani a ba zai ɗauke ni aiki ba haka kawai sai na yi mashi gwaji na wata 2.
Wata 8. Mm.
Ya yi mani signing in contract na wata 2, zan yi aikin gwaji in ba da kaina in gwada kaina ko zan iya aikin da yake so ko ba zai iya ba.
Mm. Mm. Mm.
Da haka sai da nazarta na kai wata 8 ina wannan aiki. So ka ga irin waɗannan ƙalubalen wataƙila zai tabbatar idan yana ji.
Salam. Mm. Mm.
Ka ga irin waɗannan abubuwan za su kasance ƙalubale ga wanda yake da wata manufa ko ga wanda yake da wani buri da yake so cimma na rayuwa.
Mm. Amma ba ganin yanayin kafafen sadarwar mu na cikin gida saboda rashin ƙarfi da rashin ba Masu sauraro ko masu kallo abin da suke buƙata.
Yauwa.
Shi yake kawo rashin samun kuɗaɗen shiga da suke shi a nan. Ballantana ma su samu su ba ma'aikaci.
To shi ɗin ne ai nake so in ce kaga waɗannan ya ta'allaka ne game da rashin wadatattun kuɗaɗe na shiga da kamfanonin sadarwa, kamfanonin kafafen sadarwa na cikin gida suke da shi. Rashin wadatattun kuɗaɗe isassu na shiga, rashin yin tsare-tsaren da mutane suke matuƙar shawa har su kawo tallace-tallace da makamantansu wanda waɗannan kuɗaɗen na iya taimaka musu. Rashin tallafi daga ɓangaren gwamnati wanda har yau miliyan 250 ne kawai gwamnati take bayarwa, inda ta ƙara miliyan 50 ko shi ma sai lokacin da Alhaji Yahuza Sadisu, tsohon ministan sadarwa, ya zo ya yi wannan ƙoƙari gwamnati ta ƙara miliyan 50. Miliyan 200 ne.
Wannan kafa, Kowace kafa ɗaya za a ba wannan kuɗaɗen?
A'a, duk kafafen yaɗa labarai da ke cikin Nijar gwamnati za ta ba su miliyan 250 a matsayin gudunmuwa a kowace shekara ta yadda za su inganta ayyukansu.
To alal misali, kowace nawa kake ƙiyasta za tunda akwai kafafe da yawa.
Ya danganta. Akwai waɗanda ba sa samu. A Yamai a yanzu haka maganar da muke muna da gidajen rediyo 41 tsakanin gidajen rediyo masu zaman kansu manya da ƙanana irin na karkara. Saboda akwai 'yan unguwanni waɗanda ake cewa bari a yi masu gidajen rediyon nasu don cimma wasu manufa da wasu rediyo da ƙungiyoyi suke yi da makamantansu. Muna da 41. Alal misali, to kaga irin waɗannan duk sun taimaka cikin fuskantar wannan ƙalubalen da har mutum ma zai yi wata 8 yana zuwa yana aiki. Ni ne, kaga ni ne ɗan jarida, ni ne commercial manager zan ce ko me? Yauwa, ni ne zan je in nemi kaza, ni ne zan zo in yi labarai, ni ne zan zo in yi shirye-shirye.
Yani kusan ana tara maka aikin mutum biyar kenan kusan kai ne za ka yi shi.
Yauwa, so bayan wata 8 ne aka fara bani kuɗin taxi, aka ce, "A to wannan ga alama zai wani abu, bari mu fara bashi wani ɗan abu, wani ihsani na kuɗin mota mu rage mai zafin da yake sha." To kaga ba ƙaramin ƙalubale ba ne a rayuwar ƙaramin ma'aikaci.
To a nan abin da nake so in tambaye ka Malam Abdullah, ni daga cikin abubuwan da suke damuna sosai, a ce kafa masalan ta zo za ta yi aiki amma kuma ba ta san me ya kamata ta yi ba.
Mhm.
Ko in ce ban san, ba ta san abin da take yi, ba ta san me masu sauraron ta suke buƙata ba. Wanda za ta kawo musu su saurara ko su kalla har su gamsu ta yanda za ta tara masu kallo. Ka san shi ɗan kasuwa wanda yake son a yi masa talla ba zai kawo tallan shi a inda ba a kallo ba. Yana son ya kawo talla,
Wato dokin mai baki ɗaya ya fi gudu.
inda ya san jama'a suna bi suna kallo in ya kawo talla kowa zai gani.
Haka, haka, haka.
Amma ba ganin raunin kafafen sadarwar mu wajen ba masu sauraro da masu kallo abin da suke buƙata wanda zai yi tasiri a rayuwansu, zai gyara rayuwansu masalan.
Mhm. Sosai akwai wannan rauni.
Mm.
Mutanenmu, inda muka yi rashin sa'a kaso wajen 25 zuwa 40 cikin ɗari na kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu, kaso 40 misali 25 zuwa 40 cikin ɗari 'yan kasuwa ne suka buɗe su.
Mm, mm, mm,
Ba wai su kan kansu ma'aikatan da suke aikin ba ne da suka fara ko suka san ciwon abun ne suka buɗe.
mm, mm,
Sai guda guda suka fara farga daga baya suka ce a bari su masu buɗa su ci gaba. Kuma duka waɗanda suka buɗa sun kafa tarihi sosai.
mm,
Alal misali Amfani, marigayi Garema Bukar ya buɗe rediyon a shekarar dubu biyu da, wai, 1995, da tisa'in da biyar ina ga haka.
mm, mm. Har ya zo yayi TV ko? Mm,
To kaga Amfani har ta zo ta zama TV.
mm, mm, mm,
Amfani ta kafa tarihi a Nijar. Alal misali Sarauniya ma ta kafa tarihi, ka gani da yake duka 'yan jarida ne.
mm. Wannan ba 'yan kasuwa ba, 'yan jarida ne.
Duka 'yan jarida ne.
Mm,
Amma idan ka duba rediyo na farko da aka kafa shine gidan rediyo RM. Rediyo na farko mai zaman kansa a Nijar shine RM, an kafa a shekarar 1994.
mm, mm, mm,
Ba ɗan jarida ba ne ya kafa rediyon.
mm,
Ka gani?
mhm, mm,
To tun daga nan abin ya tashi. Aka zo manyan gidaje da suka kafa tarihi na harkar TV da makamantansu.
mm,
Zan iya ba da misali da Bonfere inda na yi aiki, da Niger 24 inda na yi aiki, da misali Tenere da sauran kafafe dai haka waɗanda suka ɗan taso.
mm, mm, mm,
In ka duba duka ba 'yan jarida ba ne suka kafa abun, duka 'yan kasuwa ne.
mm, mm,
RM, Ta farko rediyo ba ɗan jarida ba ne. TV na farko mai zaman kanshi shine Tenere wanda aka kafa a 1999 ina ga, ko 2000, na manta gaskiya ya shige min da na san rediyon ya fara aiki a 1998. TV na ɗan kasuwa ne, na Hima Sulai ne. Ka gani? Mun zo Bonfere ta yi fice, amma kuma TV masha Allah na Allah ya ji kanshi da rahama na Himadu Hamani Sirin Yere ne, alal misali. To kaga irin waɗannan abubuwan duk su suke kawo tarnaƙi, sai kaga waɗanda suka kafa waɗannan gidajen ba su da tunani ko kaifin nazarin abin da mai so ya kalla ko mai sauraro yake so ya ji da abin da mai kallo yake so ya yi. Sai dai su dogara kan ma'aikatan da za su ɗauka su zo su yi masa abin da mai so zai gani, mai son ya gani zai gani da abin da mai son ya ji zai ji.
Shi kawai dai za ka ce bai da wata manufa takamaimai wanda zai assasa wannan.
Yauwa, to ka gani? Idan ko babu albashin kirki, ba wanda zai zo ya kashe kanshi ya yi mashi, ya yi abin da zai sa har mutane su gani, har su zo, har a samu kuɗi, har a yi amfani, har kowa ya.
Mm. Mm. Mm.
Ko idan ma sun yi aka samu kuɗin.
Eh, bai.
Kaga shi ɗan kasuwa ne, abin da ya saba shi ne kawai idan kuɗin sun shigo kawai daga account ko account su juya su koma cikin aljihu.
Mm. Eh, ya salam.
To
To Malam Abdullah, ka yi hirarraki da yawa
gaskiya.
da 'yan siyasa da kuma masu ƙungiyoyi na farar hula da sauransu.
Wannan za ka fito na aza ko ka ce na yi surutu da yawa ne. Okay.
Musamman kakan yi shiri na abun nan na tattaunawa wanda sau da yawa kuma shirin yakan yi zafi sosai.
Haka.
Kaka 'yan siyasa wanda masu mabambantan ra'ayi da sauransu.
Haka. Haka.
Wane shiri ne ko kuma in ce wane baƙo ne wanda kake ganin cewa kana so ka gayyace shi a cikin shiri saboda yana da abun da zai iya ba masu sauraro ko masu kallo?
Gaskiya, ka bani tambaya mai matuƙar wuya saboda kai jama'a gaskiya ka bani wannan ka bani assignment mai wahala.
Ga su bari to in buɗe ma.
Eh? Eh.
Akwai Dudu Rahama masalan. Na ga yana yawan shigowa.
Haka. Haka.
Akwai Marigayi Alhaji Sanusi Tambari Jackou.
Yauwa, to ka gani?
Dan na ga wani lokaci ma har kyautar hula ya baka ban san.
Eh. Gaskiya ne akwai, akwai, akwai bayansu akwai 'yan siyasa da yawa da muka sha fafatawa da su a wasu lokutan, musamman ma a 2008 zuwa 2010 lokacin da aka fara batun tazarce.
Eh? Eh. Mm.
Ni na san da akwai, akwai wani wanda nake jin daɗin tattaunawa da shi a lokacin, shine Honorable Zilli, Sani Bukari Zilli.
Eh, na Tanja kenan. Eh. Eh. Na'am.
Saboda ba don kome ba, idan yana magana zai bugo ta fau a gaskiya ce zai faɗi, ka gane, amma duk da haka in ka matsa mashi kuma zai ce maka baya son haka ne, ai shi haka ya ce.
Eh. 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 Eh.
To ka gani? Idan akwai su da yawa, akwai su marigayi Yusuf Asuman, akwai su marigayi Professor, akwai mutane da yawa gaskiya wanda in na ce zan zana su wannan ina sha'awa in zauna tare da su mu fafata.
Mm. Mm. Ya salam.
Amma wanda na fi son barkwanci tare da shi saboda akwai yanda za a yi a ja hankalin mai sauraro, mai kallo, ba zai wuce Jaku ba gaskiya.
Mm. Eh. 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 Ya salam, Allah ya jiƙanshi.
Eh, Allah ya ji ƙanshi da rahama. Allah ya ji ƙanshi.
Ta kyautar hular da ya baka a cikin wani shiri da kuka yi, ka tafi da ita ko ka bar masa abunsa?
Ya ba da hula amma kuma ya sarƙa abin ya tafi.
A'a.
Da na tashi ma na ce mashi ai Alhaji ka bani hula.
Ka eh.
Ya ce aka zo gida ka karɓa. Saboda ina yawan zuwa gida, muna yawan hira da shi har ɗakin da yake kwanciya nake shiga.
Mm. Mm. Ya salam. Mm.
Dattijo ne wanda na yarda da shi, ɗan siyasa ne, har gadonsa na kwanciya ina zuwa.
Mm. Shi ya za ka siffanta irin idan kana tattaunawa da shi, kana jin kawai kana tattaunawa ne da irin mutane yani gama gari ko kuwa kana jin yana baka ilimi sannan kuma a cikin lokacin kuma yana akwai shi da abubuwan da suka shafi barkwanci da sauransu.
Eh. Gaskiya, gaskiya, gaskiya Farfesa ne Jaku, yana koyarwa a jami'a a wasu lokuta kafin ya rikide ya koma siyasa yana koyar da economics ne, shi masanin tattalin arziki ne.
Ya kake siffanta shi a cikin? Mm. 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 Tattalin arziki. Mm.
Duk lokacin da nake magana da shi yana, in muna magana a gida, a haka, a fira, a fada ko a wani abu, muna magana Abin da yake faɗi abu ne wanda yake ƙunshe da ilmantarwa sosai.
Mm. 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 Mm.
Abu ne wanda yake to idan muka zo a TV, na san mutane suna son su ji an takura mai.
Eh.
Dan mutum ne wanda yake tsawon magana.
Mm.
Wataƙila shi ya koya mana wannan dogon labarin da muke ta yi haka kaga.
Mm. Eh. Eh.
Idan yana magana zai yi maka abin da yake so ya faɗi, maimakon ya ce wannan kofi ne, zai ce maka a to ai idan ya zo ya zama fari, ai gashi nan ma yana da waje an rubuta mashi rumfar Afirka, an yi menene, an sa Hausa har da wani abu wai shi podcast.
Eh. Fari ne da kalan abun. Eh.
A taƙaice dai kofi ne.
Eh.
Kaga zai ɗaukan maka dogon lokaci.
Eh. Eh.
Sannan idan ya sake a kanka to ba za ka iya ka yi magana ba.
Mm.
Don dole ne sai in kana taka mai birki, abin da baya so kenan.
Mm. Sai ya dire kenan.
Idan bai hasala ba kuma ba zai faɗi magana mai kyau ba.
Mm. Mm.
Saboda haka dole ne kuma sai ka hasala shi.
Mm.
Cikin maganganun da yake za ka ba shi za ka hasala shi, ka harzuƙa shi ya yi fushi.
Eh. Mm.
Idan ya yi fushi lokacin zai faɗi. Ko da ya je ya ce ma shugaban ƙasa ne kar ka yi haka a cikin sirri.
Eh.
In ya zo a gabana misali in na hasala shi akwai lokacin da zai ce ai na taɓa zuwa ma na ce ma shugaban ƙasa kar ya yi haka.
Eh. Eh. Eh.
Ka gani? To shi kuma abin da mai kallo yake so ya ji a Nijar mutane suna son su ji abubuwan da ke ɓoye daga bakunan 'yan siyasa saboda ana ta damawa ba su wani lokaci.
Mm, mm. Ma'ana ka san yadda za ka yi ka tunzura. Taib, a matsayinka na ɗan jarida wanda yake shirye-shiryen tattaunawa, tunda irin wannan tattaunawa dole ya zamanto ɗan jarida yana da ƙwarewa ta yadda zai iya yin tambayoyin da zai iya tunzura mutum saboda mutum ya harzuƙa ya kaga yana kumfan baki ana haka da sauransu. Idan na ce ka faɗa muna me ya kamata a ce ɗan jarida ya mai da hankali a kan saboda ya mallaki irin wannan ƙwarewa a irin wannan shirye-shirye.
Babban abu na farko shine bibiyar abubuwa da suke faruwa, yin naka nazari na kanka da kuma yin naka tunanin da na ce kamar na kanka amma ya kasance objective ne, yana da ba wani bambanci, ba wani goyon baya na wannan ɓangare ko wannan ɓangare.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Bibiyar abubuwa zai sa ka fahimci menene yake gudana a zahiri.
Mm.
Sannan laƙantar zama da 'yan siyasa shi ma yana taimakawa sosai wajen fahimtar me yake faruwa.
Mm. Mm.
Kasancewa da su kuma a cikin wannan zaure, a wannan dandalin, maganganun da suke ɗin bibiyarsa, abin da suke yi, abin da suke faɗi yana da shi ma nashi ma'ana domin za ka ƙaru, za ka ji abin da wataƙila ka jima ba ka ji ba, za ka gane wani abu.
Mm.
Sannan tattaunawa tare da su bayan fage ɗin ma shi ma yana da ma'ana sosai.
Mm. Mm.
Yana da ma'ana saboda yana sa ka fahimci me yake faruwa, waye kaza da ɓoye kenan.
Mm.
Wanda idan aka zo kai za ka iya ka yi amfani da wannan damar ka tabbatar da abin a haka yake ko kuma ba haka ba ne.
Mm. Ko ba haka ba. Mm.
So bincike, bibiyar al'amura, tattaunawa da ɓangarori da dama na siyasa su ɗai ne ke iya sa mutum ya kai irin wannan jajircewar wataƙila wadda za ta sa idan yana yi zai iya hasala mutum, zai iya sa mutum ya fito ya faɗi gaskiya saboda mai sauraro ya fahimci zahirin abin da ake nufi.
Mm. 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 Ba ka taɓa haɗa faɗa a cikin studio a daki juna ba?
A faɗa gaskiya ni ban san ma iyaka ba gaskiya. Akwai waɗanda har yanzu basa magana sosai irin haka nan ta dalilin muhawara.
Amma ba kai ga dukan juna ba. Tsakaninsu.
Kuma sun zauna tare tsawon shekaru, sun yi aiki tare tsawon shekaru kuma sun yi zama na Allah da Annabi a wasu lokuta.
Mm.
To amma sai dai bambanci na ra'ayi a cikin muhawara ya sa aka yi faɗa.
Mm. Mm.
Zan baka misali da Musa Tchangari.
Mm.
Wataƙila ban sani ba yanzu idan sun shirya da Amina Tchemogo.
Mm. Mm.
Tsohuwar 'yan majalisar dokoki ce kuma babbar ma'aikaciya ce a ma'aikatar kula da inganta rayuwar mata.
Mm.
Ina ga wataƙila tana a ciki yanzu ko ba ta ciki.
Mm.
'Yar tarayya ce.
Inda insha Allah za mu ƙoƙari wanda ko da wasu abubuwa sun faru a tsakanin waɗansu sai mu ce sai mu ɗan sakaya su.
Yauwa. A ka san ni ina magana ne da hujja.
A'a, eh, na sani. Da ka san shi ma wani lokaci aikin wani idan duk da cewa akwai hujja, wani idan ya ji zai ji kamar irin wannan abun da ya faru ba zai ji daɗi a ce wane Da wani masalan, shi yasa za mu, za mu ƙoƙari mu saka su.
Yauwa. Yeah. Yauwa, to shi kenan sai mu saka wannan ɗin mu wuce. Amma akwai su da yawa, akwai su da yawa.
Eh, eh, eh. Mm.
Akwai wani da ya yi zama minista a Nijar, shi ma ya taɓa rikici da wani tsohon ko ɗan majalisa ma har yanzu yana majalisa.
Mm. Eh. Mm.
Kuma akan wannan sun samu saɓani sosai.
Amma dai kai ba ka samu wanda ya kai ma duka ba.
A'a, babu duka, amma sai dai sau tari ma'aikatan da muke tare da su in na ɗaga hannu ko na yi haka ko kuma na yi haka sun san abin da nake nufi da a yanke TV saboda muna live show ne.
Eh. Eh, cewa a yanke. A yanke shirin. Mm. Mm. Mm, mm.
A yanke live ɗin kenan sai a saka jingle mu ƙoƙarin ba su haƙuri gaba ɗaya ma'aikatan kowa zai zo haba Alhaji ko haba wane kuyi haƙuri mana kar kuyi haka ba a yi kaza kaza kaza.
Mm. Mm. Alright.
Shi kenan to me yasa ya ce mana kaza shi kenan to an wuce wurin sai kuma a dawo sai a ci gaba.
Mm. Amma kana ganin irin wannan shirye-shirye suna da alfanu da fa'ida ga su masu sauraro masalan?
Sun sa mutane sun fahimci abubuwa da yawa na tafiyar siyasar Nijar. Har gobe na jima na kai shekara 5 bana wannan shirin amma har gobe in na wuce akwai waɗanda suke tunawa da ni.
Mm, mm. Mm.
Har gobe in na wuce akwai waɗanda suke cewa "Ah, shi ne kai kaza kaza kaza."
Mm. Mm.
Har gobe wasu suna ganin kawai har yanzu ba a yi wasu shirye-shirye waɗanda za su iya maye gurbin shirye-shiryen da muka yi ba.
Mm.
Ni kuma ina ga lokaci ya yi da ya kamata mu je ritaya.
Mm. Masha Allah. Masha Allah. Ritaya wai ina ritaya kuma?
To ya za a yi? Ai idan tsufa ya kama.
Ah, idan muka tsallaka Malam Abdallah, idan aka ce ɗan jarida a Turai da ɗan jarida a Afirka, me yake bambanta su?
Haka. To ni dai ɗan ƙaramin sanin da wataƙila nake da ɗan ƙarami ne saboda akwai waɗanda suka yi shekara da shekaru suna Turai.
Mm. Mm.
Akwai waɗanda tun kafin a haihe mu suke Turan suna aikin jarida har sun yi ritaya kuma sun ci gaba da rayuwa a can.
Mm. Mm.
Amma ni ƙaramin fahimta ta, shi abin ya bambanta ne daga tsari na yankuna.
Mm. Mm.
Misali nahiyoyin biyu.
Mm.
Nahiyar Turai nahiya ce da ke bi sau da ƙafa kan ƙa'idodi da dokoki waɗanda aka gindaya wanda dole ne kowa ya masu biyayya, kowa ya kai.
Mm. Mm.
Su kuma nahiyar Afirka muna da ƙasashen da har gobe biyayya ga wasu dokoki akwai wuya.
Mm.
Asali ma nan ne za ka ji an ce akwai 'yan mulkin danniya, akwai 'yan mulkin kama karya, akwai 'yan mulkin sai mahadi ka ture, akwai 'yan mulkin, akwai 'yan da dai makamantansu duka.
Mm. Kenan ko a cikin kafafe masu zaman kansu kana samun irin wannan mutanen masu irin wannan wanda ake cewa mulkin danniya kamar yadda ka faɗa, wanda idan shi ya magana duk da cewa aikin jama'a yake, in ya faɗa halas ba wanda.
Ah, a cikin kafafe masu zaman kansu kan ba gasu ba da yawa idan mutum misali, misali ka ga matsalar da ake yi, za ka ga mutane su suke da abunsu ko su suka kafa media sai su ce su ne suke da kalma na ƙarshe.
Eh. Mm. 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 Mm.
Ko da ko ba haka ba ne idan, idan DG ya ce a haka ne ai DG ne ya ce shi kenan.
Ko da ta saɓa ma aiki. Mm.
Ko da kuskure ne ba wanda zai isa ya ce mai ai kuskure ne DG.
Mm. Mm, mm.
Abin da ya sa muka yi ta faɗa ni dai abin da ya sa muka yi ta faɗa da mutane da yawa kenan gaskiya muka rabu idan ko me alaƙa ta da kai dan kana da ko kai ka kafa kafa in ba haka ba ne musamman ma ɓangaren siyasa in ba haka ba ne ka ce mani a je don me za ka ɗauki wane ko don me za ka yi haka don me za ka gayyaci kaza.
Mm. Mm. Wanda kuka aiki tare. Mm. Mm, mm.
Ni ina neman in yi adalci ne amma don me wane zai zo ya ce kaza ko an harzuƙa ka daga waje an ce don ka tambaye ni don ce maka ba haka nan ba ne.
Mm. Mm. Ƙwarai. Mm.
In ka ga ba ka iyawa kawai ka bari wannan ba gaskiya ba ne. Ka bar ni da kowa ya tambaye ka.
Ya salam.
In ba ka iyawa to kawai kuma mu rabu. Abin da ya sa ma na ɗan zazzagaya wurare da yawa kenan.
Mm.
So tari abutaka ke kai ni sau tari muna fahimtar juna ke kai ni amma daga baya idan muka fara aikin in ya fara zafi sai ka ga daga waje ana cewa a ai ba a son wane ya zo, ba a son wane ya zo, ba a son wane ya zo kaka sai ya sa mu tafi.
Mm. Duk da kafa ce ta yaɗa labarai wadda aka ce ya kamata a ce Ba ta, babu ɓangaranci.
Ta yaɗa Tana da tsari, babu ɓangare ko ɗaya. To amma sai ka ga kawai wasu mutane suna amfani da alaƙar da ake tsakaninsu sai a ce dan me wane zai yi, dan me wane zai yi.
A can Turai kana son ka ce ba irin wannan?
Babu irin wannan. Ban taɓa ni dai a tsawon ɗan lokacin da yake na ɗan na cikin cokali ne ko na cikin cokali ne, yauwa.
Eh. Amma a aiki masalan idan kai ne shugabana, na san ka kai abokina ne, ina da wani uzuri haka da sauransu ko kuma na saɓa ƙa'ida daga cikin ƙa'idodin aiki. Sanayya ta da kai da abokantakata za ta iya min rana a cikin aikin?
Kowa a inda dai na yi aiki, kowa yana aiki ne a kan ƙa'ida, a kan plan da aka yi. Akwai wanda baya da aiki sai ya tsara yadda aikin zai gudana. Akwai wanda baya da aiki sai ya zo ya zartar da aikin da aka tsara zai yi. Akwai wanda baya da aiki illa ya zo ya bibiye abin da kuka yi shi ma ya ta. Saboda haka daki daki ne kowa da abin da yake yi. Iya sani na alaƙa idan dai ba wai kamar ta mutunta juna a cikin aiki ba, irin wannan ba ta da tasiri, ba ta ci a ciki.
Ba ta shiga.
Akwai lokacin da sai dai in jina jina ne mutum ya faɗi bayan da za a yi, kai tsaye za a nemi wani wanda zai maye gurbin dole dole. Saboda an riga an yi plan tun kafin mako ɗaya ko mako biyu kafin wata ɗaya. Alal misali, ni ina nan tare da kai a Yamai, amma yanzu na san abin da zan yi har ƙarshen watan Disamba.
Eh. Mm. Sawa'un kana wurin ko ba ka nan, ka san abin da yake kai.
Na san aikin da zan yi. Eh, na san abin da ke gabana har ƙarshen watan Disamba.
Mm. Mm.
To kaga idan ba ƙaddara ba ko na faɗi ko wani abu, dole ai zan yi aikin nawa.
Mm. Mm.
Ka gani? Saboda haka mutuntawa ne tsakanin ma'aikata. Sannan za ka gani waɗanda na zauna tare da su, akwai wanda saboda tsabagen mutuntawa ba zai taɓa cewa shi kamar maigidanka ba ne. Sai dai ya ce shi colleague ɗinka ne.
Mm. Mm.
Shugaban sashenmu na Afirka misali ba zai taɓa cewa shi maigidanka ba ne, a'a, sai dai ya ce kai colleague ɗin shi ne.
Ya nuna irin shi ne sa'o'inka da sauransu.
Shugaban sashenmu na Hausa ba zai taɓa cewa shi maigidanka ba ne, a'a, shi colleague ne amma shi yake jagorantar sashe. Haka shi ma can ba za a taɓa cewa shi yaro ba ne, a'a, sai dai a ce shi colleague ne.
Mm. Mm. Mm.
Shi abokin aiki ne.
Abokin aiki.
Za ka ga gaba ɗaya shugaban, akwai wasu baƙi da muka yi a wata shekara sun zo koyon aiki, ƙwarewa a sanin makamar aiki suka haɗu da mun zo za mu fita haka ina riƙe da su sai suka ga shugaban sashen Afirka na Deutsche Welle zai fita.
Mm. Mm. Mm.
Ya fito sai nake ce masa ai shi ne, sai yake gaishe sa, "Sannunku sannunku, ya gajiya, kaza kaza yake."
Mm.
Ya ce yauwa to sun ya ga muna ɗaukan hoto.
Eh.
Shi ya fara gaishe mu fa kuma zai je ya ɗauki keke ne, zama da keke yake hawa.
Eh, eh. Eh.
Ba wai mota ba ne. Kuma ƙofan da muke shiga da kati ya sa kati ya ɓalla ya wuce haka yake shiga.
Yani duk dai yadda ƙaramin ma'aikaci zai shi ma haka zai.
Haka ne. Inda zai ɗaura keken in ya zo ma ya tarar da kekenka ba zai ɗaure ba tunda ba nashi ba ne.
Mm. Ba zai ce tun da eh, eh,
Wurin ɗaurewa ne. Misali ne sai ya ga muna ɗaukan hoto sai ce mu bari ya ɗauke mu mana, muka ba shi ya ɗauke mu.
eh. Mm.
Daga baya sai na ce mai ka shiga a ɗauke ka mana. Sai ce yauwa zai yi kyau ba sai suka shiga a ɗauke.
Eh.
Saboda haka babu bambanci tsakanin ma'aikata.
Mm. Mm.
Aiki ne wurjanjan ake yi kowa da aikin da ke gabansa sannan alaƙa ta mutunci ce ita ke sa yanayin aikin a samu sakamako mai kyau.
Mm. Mm. Kuma yana taimakawa sosai wajen inganta aiki da sauransu.
Babu yana taimakawa wajen ingancin aiki.
Mm.
Ko meye tsakanin ku can daban ne amma kuma idan aka zo wurin aiki, aiki ne za a yi.
Mm. Tayyib, a can ana cewa idan aka ce kai ɗan jarida ne a Turai, kaman ka zama wani abun tsoro a wajen hukumomi ko kuma dai ana ƙimanta ka, ana darajanta ka. Shin haka ne magana take?
Ba cin hanci ba rashawa.
Mm.
Saboda haka ne dole ɗan jarida ya sami ƙima a ƙasashe irin na Turai.
Mm.
Babban abin shi ne, ko da za ka ga ana shakku na ɗan jarida shine ana tsoron kada ya ga abin da ba gaskiya ba, abin da ake aikata wanda ba gaskiya ba saboda ba abin da zai hana shi ya faɗa.
Mm. Ya je ya faɗa.
Ba a son a ma aikata abin da ba daidai ba.
Mm.
Kar ma Har ma jama'a su gani ko wani ɗaya ya gani, balantana ma har ɗan jarida ya gani.
Ma'ana shi kenan in dai aka gan shi ana musamman wurin da ba gaskiya.
Wurin da ba gaskiya.
Ana jin tsoro saboda idan ya gani ba abin da zai hana shi faɗa.
Ana jin tsoro saboda idan ya gani ba abin da zai hana shi ya faɗi.
Kuma in ya faɗa ba wanda zai bibiye shi ya ce me yasa ka.
To saboda ba zai taɓa faɗin ƙage ba abin da ya gani ba.
Mm. Mm.
Ba zai taɓa faɗar abin da ba gaskiya ba.
Mm.
Zai faɗi zahirin daidai abin da ya gani.
Mm.
A idan shi ne ake da bambanci. Akwai opinion, ra'ayi na ka kai na ɗan jarida.
Mm. Ra'ayi. Mm. Mm.
Akwai ligne editorial wanda alƙibla ce na kafar da kai kake aiki ko da ake aiki.
Mm. Mm.
Sannan akwai shi kan shi abin wanda alaƙa ce tsakaninka da mutum.
Mm. Mm.
Sai ka cire alaƙar ka yi aikin.
Mm.
Ka kyautata tsarin naku, ka yi aikin, ka ba da ra'ayinka.
Mm. Ya salam.
A matsayinka na ɗan jarida kuma idan aka zo aka bincika ba za a taɓa samun kuskure ba a ciki.
Mm.
Dan an san abin da ka faɗa gaskiya ne. Shi kanshi wanda zai kai ƙaranka ba kasafai ba dai za a samu kuskure gaskiya.
Mm.
Saboda haka ne ba a son a ga ɗan jarida.
Kana ganin cewa a nan, a irin waɗannan masalan ana samun akasin haka a nan Afirka?
A Afirka sosai ma. Sau tari za ka ga a can a Turai misali, ɗan jarida mutum ne mai farin jini.
Mm.
Idan ka ce, "A ina aiki da za a ce a kai ɗan jarida ne," za ka ga za a mutunta ka, za a darajanta ka.
An ce ma in kana nuna katinka na ɗan jarida shi kenan.
Eh, balantana ma in ka nuna, "Ah, kai ɗan jarida ne kaza kaza."
Mm. Mm.
Eh to yaya kaga za ka ga za ka za a saboda aiki ne mai kwarjini.
Eh.
Ɗan jarida mutum ne mai farin jini. An san a Turai ɗan jarida mutum ne mai ƙa'ida wanda ba wai jira ba yake a bashi wani abu don ya faɗi wani abu.
Mm.
A'a, zai ga gaskiya ne, zai faɗi gaskiyan, zai tsayar da ita kuma.
Wani daga cikin ma'aikatan 'yan jarida a nan ɗan jarida ne yake cewa shi yana da katin ɗan jarida.
Mm, mm. Eh.
Amma bai ga wani amfaninta ba. Ya ce amma da ya yi wata tafiya ya je Turai, da ya nuna ta ya ga irin girmamawa da aka ba shi ya ce wai ashe katin yana da muhimmanci.
Sosai ma sosai za ka ga gaskiya ne saboda aikin yana da martaba ne.
Eh. Mm.
Aiki ne mai martaba, aiki ne mai eh, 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 sai idan mutum ya ɓata aikin.
Mm. Sai dai idan su ne suka, idan ma'aikatan ne suka ɓata kenan. Mm.
Aiki ne mai ƙima, aiki ne mai daraja.
Mm. Mm.
Amma idan ka ɓata kuma shi kenan.
Tayyib, a nan ana cewa Afirka sau da yawa ko da a ce za ka je ɗaukan wani rahoto a wajen waɗansu taruka da sauransu. Sai ka duba idan wurin taron da za a je akwai masu maiƙo-maiƙo, sai ka ce ana jin ƙarfin tafiya can saboda ana ganin idan an je za a samu ɗan nagoro da sauransu.
Ka ga bambancin ba?
Eh, tana faruwa kenan.
A can Turai, a can Turai ba abin da zai kai ka wajen taro saboda akwai kuɗi ko saboda za a biya ko saboda a'a, abin da ake yi ɗin ya zo daidai da manufofin jaridar ku, ya zo daidai da manufofin aikinku, ya zo daidai da abin da kai kake so jama'a su sani na labari, za ka je.
Mm. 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 Mm.
Kuma wuri ne a buɗe. Kowaye zai iya je kuma kowaye zai iya yi tambaya.
Mm.
Ba ka ga ba wata rana waye shugaba mafi girma a tsarin ƙasashen yamma a yanzu irin shugaban America misali.
Mm.
Ai babu shi, babu kamar shi ba.
Mm. Mm. Babu, babu. Mm.
Yana wucewa za ka ji can wani ya tumanyo mai tambaya saboda bai gamsu da abin da ya bashi ba kan ya fita.
Mm. Mm. Da haka yana da 'yanci ma ko da baya kan dandalin amsa tambaya, ya yi masa tambaya ne.
Nan ka isa ko eh, eh. Shi kuma idan ya ji tambayar ko da ba ta yi mai ba, zai juya ya ce mashi na ji amma ba zan ba da amsa ba.
Mm. Eh. Baya so. Eh. Mm. Kenan dai in dai tambayar ta fito dole ya amsa.
Idan ya ji zai ba da amsa.
Mm.
Ko ya ce a baya amsa a kan wannan. Idan kuma abin ya shafe shi zai tsaya ya baka amsa.
Mm.
Saboda abin yana da daraja ne.
Kuma in yayi shiru bai amsa ba kuma ita ma wannan.
In yayi shiru bai amsa ba za a ce ai an tambaye shi kaza amma ya yi shiru ya ƙi amsawa.
Mm.
Kaga alaƙa ce ta girmamawa, ta mutuntawa saɓanin a nan gaskiya.
Mm.
A nan kam za ka ga ɗan jarida ana mai kallon almajiri, ana mai kallon gaskiya wallahi musamman ma a Nijar inda na sani sosai.
Almajiri. Wayyo Allah na, dan Allah ka bari. Astaghfirullah. Mm.
Gaskiya akwai matsala saboda za ka ga mutum zai yi wani abu, zai zo ya yi taron manema labaru idan yayi ya ƙare ma Zai samu wani abu ya samu ya rarraba wa 'yan jaridan ya ba su.
Mm. A ba shi na mai. Su sa na mai ko sassan ƙishirwa.
Eh, wannan ku sa mai kuma wataƙila wani bai da mamai, wataƙila wannan da wannan yake rayuwa don baya da albashi, wataƙila da wannan wani yake iya samu abin da zai ci a yau, gobe kuma sai ya nemi ina ake yin wani irin wannan a gobe.
Mm.
Saboda haka duk lokacin da aka yi wannan yana da alaƙa da cin hanci.
Mm.
Wannan zai sa kai ka yi abin da mutumin yake so maimakon ka yi abin da gaskiyar ta.
Karas. Mm.
Ko da baya da gaskiya za ka je za ka saka kuma za ka yi alamun cewa yana da gaskiya.
Mm. Saboda yana ba ka gani.
Ba kowa ba zai iya bijire ya amshi kuɗin wani ya zo ya zage shi ko kuma ba zagi ba amma ya zo ya faɗi gaskiya a kan shi.
Mm. Mm. Ah. Mm. Bai. So.
Muna da matsala a Nijar gaskiya kan wannan.
To. Masha Allahu tabarakallah. Taib Malam Abdallah, yanzu a can kenan dai akwai 'yancin yin aikin ka yanda ka ga dama wanda doka ta baka a ƙasa in kai kun ba inda za ka je tsangwama. Ah, ka yi hirarraki da yawa da 'yan siyasa da shugabannin ƙasa. Wane shugaban ƙasa ne za a ce ka zo za ka hira da shi? Sannan in ce tambayoyin da kuke ma shugabannin ƙasashe su suke rubuta muku abin da za ku tambaya ko ko kuke rubuta amma za ku kai su duba su ga cewa in tambayoyin sun yi musu daidai ko a zo a zauna a tattauna da su.
To shugaban ƙasa dai wataƙila wanda na taɓa hira da shi shine Mohamed Bazoum, shugaban jamhuriyar Nijar, yana cikin kwana 25 ko 30 da kama iko.
Mm. Mm. Mm.
Mun haɗu da shi a Brussels.
Mm.
Ya je wata ziyara ta farko da ya fita a Turai.
Mm.
Ya isa Brussels ya je bai ma san ina nan ba a zahiri.
Mm.
Balantana ma ya san ko zan rubuta mai tambaya ko zan ce mashi kaza.
Eh.
Ya ganni ne kawai a bakin ƙofa saboda ni na samu labarin ya zo muka ya ganni a yana wuce ya ce kai ne a nan kaza kaza, muka gaisa irin gaisawa ɗin nan.
Eh. Eh.
To me ya kawo ka ha? Ya ce na zo ne ganin ka ai. Me kake so?
Eh.
Ya ce na zo za mu yi magana, za mu yi interview.
Eh.
To ka jira ni zan je ofishin European Union ina da appointment zan dawo, idan na dawo za mu yi.
Ya salam. Mm.
Haka ko aka yi.
Mm.
Ya dawo bai san ma me zan tambaye shi ba.
Mm.
Ya dawo ya zo ya tarar da ni ina kan hanya, na ce a okay na dawo, so yanzu ya za mu yi? Ya ce mu je.
Mm.
Muka haura muka je a ɗakin da yake a hotel ɗinsa inda ya sauka muka yi interview muka ƙare.
Mm.
Wannan shine interview na farko da na yi da shi.
Mm.
Sai interview na biyu da na yi da shi a Berlin.
Mm.
Shi kuma ya zo yana kusan bayan kwana 100 ya je ziyara zai yi wa Merkel ban kwana lokacin tana shirin barin iko.
Mm. Mm. Mm.
Kuma ƙara hulɗa tsakanin Nijar da Germany. Ya je kuma muka yi interview da shi. Na ga wannan ne na biyu amma na taɓa hira da kuma Prime Minister na mulkin gwamnati na soja lokacin ana mulkin ƙarfi ma wanda ba mulkin dimokuraɗiyya ba.
Mm. Masha Allah.
Shi ma mun taɓa hira da shi. Prime Minister ya zo ma kamar yadda na gayyace shi, na kira waya na ce ka zo muyi hira, ya ce zai zo.
Eh.
Ya zo kuma muka zauna muka tattauna.
Mm.
Bayan shi akwai mutane da kakakin gwamnati da makamantansu.
Irin wannan hira idan aka yi ta akwai abun da idan ka yi tambaya masa lokacin tattaunawa idan bai yi masa daɗi ba masalan bayan tattaunawa za a ce wannan a goge shi a bar wannan masalan.
Babu, babu.
Mm.
Ni ban taɓa samun wanda na yi hira da shi ba ya ce a haka kamar misali kamar cikin waɗannan dai manyan mutanen bayan wasu ministoci da makamantansu wannan su a bari mun sha samun wannan matsalolin.
Mm. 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 Mm.
Amma dai waɗannan misali Bazoum da kuma tsohon Prime Minister, lokacin yana Prime Minister ban taɓa hira da su ba suka ce wai in cire.
Mm.
Asali ma akwai abin da wataƙila ni kaɗai zan iya in yi wa shi shugaban ƙasa shi a wannan zamani a Nijar a lokacin dai da muke ban sani ba ko akwai wani.
Mm. Mm. Mm.
Na tambaye shi na ce ai da an san kana yawan hasala, kana yawan magana ba ka bari ta kwana idan ka zo aka taɓa jam'iyyar ku aka yi kaza, amma kuma yanzu sai gashi ka zo mulki kuma ka yi shiru an ga kawai abubuwan da kake yi kamar sanyi.
Eh, wadda. Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
Ya ce a'a ba haka ba ne ai shi dama ba a gane shi ba ne ka gani menene sirrinka na wannan abin mutane suna son mulkinka alhali sun ƙalubalance ka daga farko.
Eh. Eh. Mm. Eh. Mm. Mm.
Ba kowa ba zai iya kallon shugaban ƙasa ya masa irin wannan tambaya.
Mm. Ya masa wannan Mm.
Amma ni a tunanina shine na yi aiki na wanda ya Dace ni in yi a matsayina na wakilin wani talaka wanda ba zai taɓa samun dama ya tsaya inda shugaban ƙasa yake ba ya tambaye shi, amma yana jin abin da yake faɗi saboda yana jin rediyo ko yana kallon talabijin.
Jama'a.
Da a ce ya samu dama kuma wataƙila irin wannan tambayar zai yi mai. Abin da na yi kenan ni kuma sai na ji daɗi.
Kenan shi ɗan jarida ya kamata a ce ya kasance tamkar wakilin talaka ne wanda yana da abin da yake so ya tambaya amma ba ya kai gare shi, kai sai ka wakilce shi.
Idan kana zaune ka sa a kanka da dubban mutane ko miliyoyin mutanen da suke a nan, kai ne kakakinsu.
Mm. Mm. Mm.
Ko da abun ba zai yi wa wanda ake tambaya daɗi ba, dole ne ka yi shi.
Mm.
Idan ya ji daɗi halas, idan ya amsa falillahil hamdu, idan bai amsa ba alhamdulillah.
Mm. Mai sauraro zai hukunci.
Abin da ya dame ka dai ka riga ka fito da shi saboda waɗanda suke saurare suke kallo, saboda irin wannan abun su suke so su ji.
Mm. Mm.
Da a ce su ne suka zauna gaban shi wataƙila za su iya tambaye shi haka.
Mm. Mm.
Kai ne kakakinsu.
Mm.
Idan ba ka yi haka ba, ba ka yi masa adalci.
Gaskiya.
Amma idan ka je ka ce a na ji aka ce ka ci ɗawisu a gidanka, mai girma shugaban ƙasa ake cin ɗawisu, ba labari ba ne. Amma na ji aka ce ka ci garin kwaki shekaran jiya, me ya kawo cin garin kwaki?
Tayyib a irin Eh, eh, ƙwarai.
Wannan shine labari, shine tambayar da kowa yake so ya ji.
Eh. Ya salam. Duk da ka ce ba abun idan aka yi tattaunawa da irin shugabannin ƙasashe masana, ba kwa sa labule da su?
Ba labule, babu wani labule.
Mm. Kawai ana yi aka gama shi kenan ko aka kama gashi.
Ba labule. Ni ina son in ina magana ya zamanto abin da nake faɗi ne a zahiri, saboda muna magana ne a tsakani da Ubangiji da kai.
Eh. Eh. Ya salam.
Shi ne shaidan ma'anan. Na san da akwai lokacin da muka ƙare interview da Bazoum misali na ƙarshe wanda muka yi bayan na hasala shi akan wannan, wataƙila na san bai hasala ba don mutum ne wanda ya saba da sauraron irin waɗannan abubuwan.
Mm. Eh. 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 Mm.
Muka ƙare ma mutane suke mun jima muna tsaye muna hira da shi, da ni da shi da shugabar sashen Faransanci ta Deutsche Welle saboda tare muka je.
Mm. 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 Mm.
Mun jima muna hira take tambaya, "Ah, kun san juna?" Ya ce kai wannan mun san shi.
Shi yake zuwa kwana.
Mun san shi ai irin haka ɗin nan. Da muka ƙare kawai kuma suke tambaya, security suke tambaya bayan ya koma ko za ka wuce ka gan shi.
Eh.
Na ce no, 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 bana buƙatar ganin shi.
Mm.
Ai mun riga abin da muka riga muka ƙare mun riga mun ƙare a nan.
Mm. Mm. An riga an gama.
To ka gani.
Tayyib, wani zai ce eh.
Ba labule saboda haka ba kuɗi. Ba maganar kuɗi. Dan idan misali kuɗi ne yanzu za ka iya ka biya Deutsche Welle ne su yi maka interview?
Eh.
Ba za ka iya ba.
Mm.
Ba wannan a cikin tsarinmu. Ba maganar cin hanci a cikin aikin jarida.
Mm. Mm.
Na goro babu shi.
Ya salam.
Idan mutunci ne mutunci daban ne. Idan fagen aiki ne aikin kuma daban ne.
Mm. Daban ne shi. Mm.
Yauwa.
Amma in dai a fagen aiki ne ka zo ka ce za ka sami wani abu da yake da alaƙa da wani cin hanci da sauransu, babu shi.
Babu shi.
Abun nan ne daban can shi wannan daban ne da.
Babu shi. Wataƙila a nan gida dai a kafafen rediyo nan na ya ayyuhan nasu ya za a yi sai a hankali kawai.
Mm. Mm.
Za ka ga mutum zai ƙare ma ba zai tashi ba ce mun ƙare mun gode za mu tafi sai anjima to sai anjima.
Mm.
Eh, na ce ba wai ko za mu sake haɗuwa ko to sai anjima dai sai to ka gani saboda yana jiran ya samu ko na mai ko na wani abu.
Sai ai ta nanatawa kenan. Astaghfirullah. To wani zai ce ai saboda abun da ba a ka yi hira da shugaban ƙasa, shi shugaban ƙasa dama ba wanda zai tambaye shi me yasa ya faɗa, me yasa ya ce. Amma kamar irin ƙananan ministoci wanda takan yi su yi a lokacin tattaunawa, la'alla za su iya faɗin wani abu wanda suke gani idan aka ji shi a gwamnatinsu da sauransu zai iya kawo masa cikas a aikinsa. Ka taɓa haɗuwa da irin wannan?
Gaskiya na san da mun sha samun matsaloli barkatai da ministoci, mambobin gwamnati.
Mm. Mm.
Ba zan iya kawo sunayen ba amma in kana so zan iya kawo maka sunayen wataƙila ko mutumin zai tabbata ko zai shaida da kanshi idan haka ne.
Mm, mm, mm.
Idan kana so amma in ba ka so kuma za mu saka ya. Mun sha samun matsaloli, za ka yi interview da mutumin wataƙila zai ce "A nan na yi kuskure akan alƙaluma kaza ba haka ba ne."
Mm. Mm.
Kaga ga a zahirin alƙaluman.
Mm.
To maimakon ka sa mutane cikin ɓata, tunda aiki ne na adalci, yauwa to kaga sai a gyara.
Mm. Mm. Shi da yake wannan ilimi ne za a ce ko kuma ce eh, ma'aluma ne.
Amma na faɗi haka bai dace ba.
Mm.
To me matsalar?
Mm.
Na faɗi haka bai dace ba in ce haka. To menene matsalar? Me kai baka isa ka faɗi haka ba ne? Kaga akwai wannan. Ko na faɗi abin da nake so. Na faɗi wani abu wanda kai ɗan jarida kake ganin shi ne mai mahimmanci, shi ne labarin.
Daidai. Mm. Eh, eh, ƙwarai.
Sai ya ce amma dan me za ka sa kawai wannan ba ka sa wancan ba?
Eh.
Wannan na sha samun shi gaskiya.
Eh.
A baya bayan nan dai ba a kai wata 4 ba, na taɓa samun matsala da wani minista na gwamnatin shugaba Bazoum.
Mm. Mm. Mm.
Interview akan kaza, na karkata na koma akan abu kaza wanda baya son in taɓo a nan.
Eh.
Da ƙarshe dai abin koma faɗa ya yi.
Eh.
Ce to idan haka ne ma interview ma na fasa kar ka saka.
Mm.
Na ce a'a ba a haka nan. Ai ba ka ce ba kar a saka.
Mhm. Bayan an riga an yi.
Saboda a yanzun ma abin da ka faɗin sai mu iya mu saka.
Mm. Mm.
Idan za ka kai ƙara ka je ka kai ƙaran Deutsche Welle.
Eh. Amma ba za ka hana sa ba.
Eh, amma ba za ka hana ba tunda tun farko kai ka ce za a yi.
Ka yi, eh.
Abin da na tambaye ka idan ba ka so ka ce mani wannan ba zan baka amsa a kai ba.
Mm. Eh.
Na yarda zan iya ma rangwame.
Mm. Amma tun da ka Mm.
Amma idan har za ka faɗi, to idan zai amfani jama'a to za a saka.
Mm. Mm. Amma tun da kafa ce mai zaman kanta kuma aikinta ne, ka riga ka yi ka ansa gayyata. Ba ka isa ka ce a cire.
Abin da mutane suke so. Yanzu nan wani irin bubbuga ni ne ba ka yi ba.
Mm.
Kaga in na tashi na ce ai na tafi shi kenan to ni don kai na ai. Kaga dole kenan in tsaya idan gaskiya ne abin da nake in tsaya in tabbatar da shi kuma kowa ya fahimci abin da nake ne.
Eh. Mm. Mm.
To kaga wannan kenan.
Ya salam.
Amma ana samu gaskiya matsaloli sau tari ko kaga ina magana lokacin da ina correspondent kenan.
Mm. Mm.
Zaka interview duka rahoton dududu minti 3 ne. In ka yi yawa minti 3 da sakan 10 ko da rabi.
Mm, mm. Mm.
In misali muna da ƙa'idodi a wajen kamar misali minti rahoton safe ko wani abu haka za ka yi ba za ka wuce minti 2 da rabi ko za ka ga ciki za ka nemi wanda ya kawo labari, wanda aka zarga, wanda aka kaga za ka samu kamar mutum uku misali a cikin minti 2 da rabi.
Mm. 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 Kuma ace ka yi hira da su a ciki.
To wani sai idan ka same shi sai ya ce ai duk abin da ya faɗi zai ma minti 5 kuma me yasa ba ka sa duka ba?
Mm. Eh.
Ha bai yiwuwa ne mana.
Ya ba a iya sa eh shine ai.
Ai ba shago ba ne gaskiya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Wuri ne na a ba da abun da ya kai ka fahimci abun mafarin interview kenan.
Mm. Mm.
Ka fahimci labarin, ka fahimci gaskiyar abun, ka san yadda kai za ka gina labarin da hira abin da za ka fito da shi kowa ya fahimta.
Mm. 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 Yes.
Ba dole ba ne ka sa komai.
Mm. Tayyib a can masalan a wuraren aiki na ma'aikata, ya za ka iya siffanta su da irin namu na nan na Afirka?
To gaskiya, gaskiya yanayin aiki, gaskiya, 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 gaskiya akwai alaƙa sosai tsakanin ma'aikata.
Yani yanayin wuraren aiki da kuma yanayin mu'amalan su ma karan kansu shuwagabannin aiki masalan. Mm.
Ba ka hana mutane da ra'ayi na raɓin kansu ba.
Mm.
Akwai wanda ra'ayinsu zai zo daidai, akwai wanda ra'ayinsu ba ya je daidai ba.
Mm. Da bambanci.
Akwai wanda zai gaya maka abu a zahiri, akwai wanda kuma ba zai gaya maka ba abun a zahiri. Wataƙila saboda ko wani abu.
Mm.
Ba za ka hana wannan cece-kuce musamman ma 'yan Afirka a Turai.
Mm.
To amma aiki ne wurjanjan.
Mm.
In ka ga ana tsegumi, ana cece-kuce, ana ƙanƙanan maganganu, babu aiki ne.
Ba aiki kenan. Mm.
Idan har ka yarda da aikin da kake, aikin da ke gabanka, ka san in ba ka yi aniya ba zai kai ka gobe da safe.
Mm. Mm.
Ba za ka samu lokacin wani dogon mita ko wani dogon story ba. Za ka yi da aikin dole ka kammala ka tashi.
Mm.
Ka ƙare aiki ka bugu. Lokacin za ka koma gida ma kana tunanin ya za ka yi, wani abinci za ka ci ga waɗanda ba su da iyali.
Mm.
Ga masu iyali kuma kan su zo ma yara suna jira.
Mm. Eh.
Sannan ka shiga sa yara bacci saboda ƙarfe 8 zuwa 9 yara suke bacci don za su tashi da safe zuwa makaranta.
Mm. Mm.
Sannan ka tashi kai haba. Babu lokaci ne billahi lazi malam.
Mm. Ya salam.
Har ga Allah lokacin cece-kuce babu shi.
Mm.
Akwai ƙanƙanan maganganu ba a rasa ba a duk inda al'ummar mu take za a samu wannan.
Mm.
Ana samu. Amma aiki ne wurjanjan. Idan akwai aikin to ba mutanen da saboda aiki ya yi yawa kowa yana gaggawa.
Ba tsaya wannan.
Za ka iya kana tafiya ka sha abin sha, kana iya ka tafi ka ci abinci, ka ɗauki abinci ka karya a cikin tafiya, ka sha abin sha a cikin tafiya.
Mm. Mm. Amma a irin wannan masalan lalle maganan zuwa aiki latti da mede da sauransu ko kuma kai kwana ɗaya ba ka zo ba kuma duk ya.
To gaskiya, gaskiya kam to Ɗazu ina gaya maka na san abin da zan yi a watan nan na Disamba har ƙarshen wata.
Eh, eh.
Ina da plan saboda ina da program da abin da za ni yi.
Mm. Mm.
Idan har ba wani abu ya samu ba, ba abin da zai sauya a ciki.
Mm.
Don haka na san me za ni yi.
Mm.
Sannan wannan aikin kusan kullum ne, ba wai zan zo in yi na banda gobe ba ne a yau balantana.
Mm. Mm.
Sai guda guda zan iya in yi na banda gobe ko na goben, ko in rage aikin goben in na samu lokaci, in rage aikin goben don gobe idan na zo aikin ya zo min da sauƙi.
Mm. Ya ɗauki eh. Mm. Mm.
Wataƙila ina da wata lalura a wani wuri ko a waje, amma aikin dole zan yi idan ina da lafiya.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka wani wai ka kwana ba ka zo ba ko ka yi mene ne ko ba ka nan ko ka yi latti. Jamusawa na daga cikin mutanen da suka fi kowane, suka fi al'umma cika alkawari na lokaci.
Mm.
Idan daga cikin, a cikin Turawa dai ni dai waɗanda na sani kenan.
Mm.
Bajamushe zai ce maka ƙarfe 5 za ka gan shi biyar saura minti 15. In ya yi latti biyar saura minti 5. Idan zai yi latti minti 10 zai kira ka kafin nan ya ce maka zan yi latti minti 10 ko 15 saboda haka ba zan zo ba lokaci.
Ya latti kenan. Eh. Mm.
Idan zai zo ganinka nan da sati ɗaya zai kira ka sati ɗaya ko kwana uku zai kira ka ya ce ma idan kana da lokaci rana kaza ina son in gan ka.
Mm. Mm.
Haka ne za a haɗu.
Sana.
In ba ka zo ba kuma ka saɓa alkawari ɗaya, biyu, uku shi kenan ba zai taɓa ɗaukar ka mutum mai cika alkawari ba. Haka suke mutane. To a fagen aikin ma haka ne.
Mm.
Ban ce a aikin technical ba wani masu haɗa sound ko masu wani abu su ma suna da nasu lokaci.
Mm, mm, mm.
Ban ce ba babu wanda za ya ƙara lokaci, amma dai wannan lokacin da aka ƙayyade na awa 8 na aiki a wuni, za ka ga za a yi shi a cikin ƙa'ida.
Mm. Mm, mm. Mm.
Mutum zai je tun ƙarfe 8 yana aiki, ƙarfe 10, 10:30 ya fito ya sha kafe na minti 15, minti 30. Ƙarfe 11 ya koma aiki. 12:30 zuwa ƙarfe 1 ya fito ya ci abincin minti 30 ko awa ɗaya, ya koma ya hau aiki ƙarfe 5 na yi.
Mm.
In ka kira shi ma a talho, in ya ɗaga zai ce maka biyar saura minti ɗaya na tashi aiki.
Bai ɗaga.
Sai gobe.
Eh. Ah.
Sai kuma gobe.
Yanzu idan ka tashi daga aiki, ba za a iya kiranka akan aiki ba?
Mhm. Mu mutanenmu 'yan Afirka muna yin haka nan saboda wani lokaci mutunta aikin.
Masalan maganar aiki. Mm. Mm.
Saboda mu ba mu damu da irin waɗannan ba.
Mm.
Amma su kam idan lokaci ya yi ai babu wani ƙari. Ko me sai a jingine sai gobe.
Mm.
Saboda ya aikatu ne, aikin ne ya yi na adalci ba wani dogon hira, ba wani zance, ba wani cece-kuce, yana aikin ne.
Mm. Mm. Ba. Yani awannin da aka ɗiba ya yi aiki a cikinsu.
A wannan zai yi aikin ne a cikinsu a ƙa'idar kenan daga nan kuma ya ɗaga.
Mm. Mm.
Ba wani abu a ciki. Amma mu mutanenmu za a iya ce, "A da Allah zo ɗan duba mana haka kaza mana sai ka tsaya."
Ya salam. Mm, mm. Ka tashi haka.
Ko kuma "A da Allah ban ida aikina ba lokaci ya yi amma dai ka jira ni." Ko kafin in shigo ƙarfe 8 zan shigo ƙarfe 10.
Eh. Eh.
Maimakon in shigo ƙarfe 11 zan shigo 12.
Mm.
So amma aikin dole in yi shi. Idan bai ida ba ma na san an bi ni bashi gobe in na dawo aikin da nake yi na goben yana nan, aikin na jiya da ban ida ba kuma yana nan.
Mm. Mm. Yana. Ya salam.
Saboda haka sai an yi.
Tayyib a nan irin matsalan nan daga cikin abubuwan da muke fama shi ne kamar da muka ɗan taɓo shi kaɗan, aikin mutum biyar a ba mutum ɗaya a can ya suke.
Haka ran ba.
Sannan kuma idan an buƙaci a saka wani aiki wanda ba naka ba, ya ƙa'idan take?
Ana ba kowa tsarin aikin da yake yi ne, tsarin aikin da ya fi ƙwarewa, tsarin aikin da aka san za a samu kyakkyawan sakamako a ciki.
Mm. Mm. Mm, mm.
Saboda aiki ne na jama'a, na miliyoyin al'umma.
Mm.
Ba aiki ba ne na cikin 'yan ƙwarorin mutane a cikin ɗaki ko a cikin ƙauye ko a cikin yanki. A'a, aiki ne na miliyoyin al'umma.
Mm. Mm.
Za a ba wanda ya fi ƙwarewa a kan abu.
Mm.
Misali, kai kana gabatarwa za a ga wanene ya fi ƙwarewa a kan gabatarwa.
Mm.
Amma kuma maimakon ka zama kullum kai ne mai gabatarwan, za ka ga za a sa ka kaman da yawa za ka yi gabatarwa da ɗan dama amma za a ba ka wani aikin na daban kuma can ɗin ma wataƙila sannan a hankali za ka ƙara gogewa.
Mm. Mm.
Ko can ɗin ma kai za ka ɗan sarara kaɗan ka sake dawowa da ƙarfi.
Mm.
So haka ne abubuwan suke.
Mm.
Sau tari ana duba, ana mizanta su wannan ya danganta daga shugabanninmu waɗanda su suka saba da yin plan.
Mm. Mm.
Su suke irin wannan tsarin sai suka, "A wane ya fi cancanta akan abu kaza don haka bari a ɗan bashi mai yawa."
Masha Allah. Mm.
Idan za ka yi labarai sau biyar a wata sai a ce, "A Idan yana labaran wataƙila akwai abubuwa da yawa, so bari a ƙara ya zama shidda ko bakwai.
Mm. Mm. Mm.
Ka gane? Saboda haka wani sai haka dai ake ɗan mm.
Yani dai ba za a baka irin aiki da za ka yi cewa ka takuru sosai ko kuma ana, eh.
A'a, in ka ji ka takura ma kana da 'yanci ka ce a ni wannan ya min yawa.
Mm. Mm.
Hasali kusan ko da yaushe idan aka rubuta tsari na plan na program na wata da na mako, saboda mu muna yin biyu, muna da na wata, muna da na mako.
Mm. Mm. Zama. Mm.
Na watan shine babban, na makon shine kamar wannan mako ga abin da zai faru, ga wane zai kaza, wane zai kaza, wane zai kaza.
Mm.
A asalin babban ma akwai shi amma kaman kaɗan ne ake tsakurowa saboda kada abin yayi yawa.
Mm. Mm.
Idan ka ga abin da baka yarda ba, in ma suka aika za su ce maka ka duba in akwai abin da baka yarda ba ka amince da shi ba ka yi magana.
Mm. Aji.
In ka ga nan ba ka iya kai wannan ko a wancan na wata da aka saka ka a wannan makon an saka aikin za ka yi aiki da safe zuwa ƙarfe 8 na dare, kai kuma kana da wata lalura ƙarfe 7 maimakon ƙarfe 8, to za a iya a sauya ce da Allah a duba mani ko wani zai karɓi aikina na kaza, ni zan iya karɓan nashi idan nashi ba zai kai ƙarfe 8 ba, ko kuma zan iya in yi nashi tun da wuri in ƙare.
Mm. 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 Mm.
Ka ga irin haka dai akwai.
Kuma za a karɓa normal yani ba abun nan.
Ai aikin jama'a ne, dole ne ku ku fahimci juna, ku sasanta juna, ku riƙe juna don ku yi aiki mai kyau don ku bayar da sakamako mai kyau.
Mm. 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 To ya yanayin ayyuka tare da 'yan uwa tun da dai ai akwai ma'aikata da yawa.
'Yan Afirka ko kuma ko na eh ana jin na gaya maka ɗazu ai kaman ba za ka raba mu jama'a irin namu da cece-kuce ko wasu 'yan maganganu maganganu ba, amma kam aiki normal yake tafiya ba yanda za a yi.
Akwai 'yan Afirka masalan, 'yan Afirka. Mm. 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 Mm.
Dole ne ka yi aikin ka san shi ya kawo ka.
Mm.
Dan idan ba aikin ba ya za ka tsallaka teku ka je? Sai dai ko za ka je ka zama wani mai zaman kansa mai neman aikin kansa haka.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Aikin ne ka yarda tun da ka saka hannu ka san da alkawari ne ka ɗauka tsakaninka da Ubangiji da za ka yi aikin nan, don haka dole ka yi shi.
Mm.
Za ka yi ko meye ma tsakaninku za a aje wannan a gefe ɗaya a zo a yi aikin a gefe ɗaya.
Tai. Mu daga nan wani lokaci za ka ga idan ba shugaba ya zo ya tsaya kanka ba, ba ka aiki, ba ka aikin da ya dace.
A nan kam, a nan kam.
Ban san can.
Eh, akwai, akwai lura da shi shugaba yake yi saboda a matsayin shi na wanda yake ba da sakamako idan matsala ta samu shi ne na farko dole ne ya dinga kiyayewa yana dudduba me aka samu, me ba a samu ba.
Mm. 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 Zai zo ya sa ido. Mm. Mm.
Zan gaya maka muna da wasu, akwai wasu abubuwa da ake yi misali ka ga za ka ga za a yi taro a mako a ɗauko program ɗaya misali, alal misali sai a ce bari a saurari me aka yi.
Mm. Mm.
Mene ne aka ce?
Ah, za a saurari abun da aka yi saboda aga inda adda matsaloli.
Eh, eh, me aka yi? Ka gani to za a ce a wai wannan an yi an ce haka kaza ya dace amma haka ya kamata a ce.
Mm.
Alal misali ka gani wannan shine babban alheri a cikin aiki a wurin da ake taruwa ana yi.
Mm. Mm, mm. Mm. Mm.
Ka gani alal misali za ka ga abubuwa dai da yawa waɗanda ake kuma su kansu shugabannin namu suna nazari, suna saurare, suna bi kan me ya faru, menene idan aka ji ka yi kuskure ko tuntuɓen harshe ko wani abu akan wani abu za a ce a hattara haka ake cewa ba haka ba ko kuma hakan cin zarafi ne alal misali.
Mm. Mm.
Ban taɓa sanin wai a cewa ba a gane ɗan kuturu sai ya shekara da yatsa.
Mm. 40. Sai ya shekara 40.
Eh, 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 ba, ba a yabon ɗan kuturu sai ya shekara da yatsa ko haifuwar ko eh, eh sai ya shekara da yatsa ko ba zai haifar ma mutum ɗa mai ido ba.
Ba a yabon ɗan kuturu sai ya shekara 40. Mm. Sai ya shekara 40 dai. Mm.
Ka gane?
Mm, mm.
Ban taɓa sanin waɗannan suna daga cikin wasu kalmomi da ke iya cin zarafi na wani ɓangare ko wani jinsi na al'umma ba sai da na fara aiki a international media.
Mm. Mm.
A lokacin na fara fahimta waɗannan kalmomi suna iya su jawo wani abu.
Mm. Sai zamanto abun da ake faɗa dole za a tantance ba za saboda in ka faɗa zai yi abun nan sun Mm.
Ana kiyayewa za a tantance, eh, eh, saboda kar ka je aikin da kake ya takura wa wani.
Mm.
Me ma'ana shine ba za a ce ai ɗan kuturu, to ai kuturu al'umma ne, mutum ne, ya za ka ci haƙƙin shi?
Mm. Mm. Ba za ka aibanta saboda wata lalura da Allah ya kawo masa ba.
Ka gani? Yauwa ka gani ko ba zai haifar wa ɗa mai ido ba.
Mm.
Ka ga haka an takura wa malam makaho kenan.
Mm. Mm.
Ba za mu kasance mu a Deutsche Welle cikin masu cin zarafin waɗannan ba.
Mm. Na'am. Tayyib, sau da yawa ake ganin irin wannan tashoshin kamar an kafa su ne saboda irin wannan ƙasashen sun yi mulkin mallaka a ƙasashen Afirka. So yanzu tunda sun fita suna neman hanyoyin da za su bi saboda su ƙara cusa tunaninsu da aƙidunsu a kan al'umma Afirka.
Ka ganin a hakan, akan haka suke tafiya wannan tashoshin.
To amma idan amma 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 zan tambaye ka ne watakila yanzu tunda kai kake tambaya.
Wasu shirye-shirye da kake ji za ka yi.
Idan da ba waɗannan tashoshin ba, labari nawa ne za ka ɓatar wanda ba za ka ji ba?
Akid suna da yawa. Akid.
Idan ba da waɗannan tashoshin ba, abubuwan da ke faruwa a duniya nawa za su faru wanda baka sani?
Suna da yawa.
Saboda haka ko akan me aka yi su, mu a ƙasashenmu masu tasowa da ba mu yi ba irin waɗannan kafafen, za mu ce mun ci amfaninsu sosai. Ba za mu iya mai da hankali akan ko ga aƙida ko alaƙar da za a kai su. Gaskiya ne, asalin waɗannan watakila zan iya ce wasu tashoshi da aka yi yana da alaƙa da yaƙin duniya na ɗaya, yaƙin duniya na biyu da makamantansu. Bayan yaƙin duniyar mutane suna son su dinga magana da 'yan uwansu waɗanda suke wasu ƙasashe, musamman ma sojojin karo-karo da suka je yaƙin duniya na biyu. Alal misali, su dinga ba da labarin abin da yake faruwa a can. Wasu tashoshin na daga cikin dalilan da ya sa aka kafa su saboda hakan. Amma ai ba yaƙin duniya na biyu, an riga an ƙare, sai ko watakila in na uku za a yi ba mu sani ba. Tunda waɗannan su abin sun riga sun wuce, aƙidodin da ya sa aka kafa su a can, idan ma haka ne, ai sun riga sun ƙare. Mulkin mallakan yanzu ba ga RFI ba a Nijar misali, ba Faransa ta yi wa Nijar mulkin mallaka ba, ba da RFI ake zagin Faransan ba. Ka gani? To.
Amma duk da haka ka san suna ba da dama ai ta kai ma ka faɗi albarkacin bakinka.
Yauwa.
Amma a hakan ma su ma za su yi ƙoƙari su ringa ɗan sassaka, su yaɗa manufofinsu.
Su yaɗa manufofinsu. Wannan ai wajibi ne. Wannan wajibi ne. Dole ne kai ka san abin da kake so. Wannan Rumfar Afirka podcast, ai ka san abin da kake son ka cimma shine ka yaɗa 'yan Afirka ko ina cikin duniya su yi magana, su tattauna da dangi kuma su ba da labaransu, wasu su ji ko su ƙaru ko su yi amfani ko kuma su kushe.
Eh, ƙwarai kuwa. Wayar da kan al'umma. Ƙwarai.
Cikin wannan wajibi ne. To ai wannan ce manufar.
Masha Allah, tabarakallah. Malam Abdullahi Mamman Wadata, idan na baka zaɓi tsakanin duk da na so in tambaye ka akan hira da kai da kafin in zo yi tambaya ta ƙarshe, lokacin da wannan ya bar ya sauya sheƙa daga ina ganin tafiyansa ta adawa zuwa tarayya. Ka hira da Dudu Rahama ko?
A gabanin wannan ne.
A gabanin shi ne.
A gabanin tafiyan Dudu ne muka yi hira da shi. Shi ma kwanaki kafin ya fara sanarwa ne muka tattauna da ni da shi da wani ɗaya ɗan tarayya.
Eh.
To amma sai nake jin kalaman Dudun da na sani sun sauya, sun canza ba irin yadda na sani ba. Alhaji Dudu, na san ka tsawon shekaru 10 da na sani muna tattaunawa sau tari kana caccakar gwamnati, amma kuma ya aka yi hakan ya zo ta zo ta faru.
Kaza. Eh.
To a gabani ne ina gaba ba a abun nan ne ba.
Ah, ya salam. Tsakanin talabijin da rediyo, wanne ne yafi sauƙin aiki kuma wanda ka fi so?
Talabijin na gida ko na waje, rediyon ma na gida ko na waje.
Ah, ka san ai idan aka ce abu na waje musamman a Turai, to ai kai ma ka san inda za kawai dai a yanayin aiki, sawa'un daga waje ne ko ciki. Idan aka ce aikin tele ne.
To ai
Mm.
To talabijin
Mm.
shakundum ne, passion ɗina ne gaskiya, abin da nake so ne, amma yana da sarƙaƙƙiyar aiki sosai saboda ba abu ba ne wanda mutum ɗaya zai iya yi shi kaɗai a wanye lafiya.
Ah. Mm.
Dole sai da masu taimako.
Mm. Mm.
Amma kuma ya toujours une équipe qui gagne, kamar yadda wasu ke cewa, in akwai fahimtar juna a cikin aikin za ka ga aikin mutum biyar sai ya zama kamar aikin mutum ɗaya ne.
Mm. Eh. Mutum ɗaya. Mm.
Ka gani akwai 'yan bayan fage misali da ake gani.
Ya salam. Eh.
To akwai wannan gaskiya, amma aikin rediyo za ka iya kashe kai kaɗai ka zauna watakila da gajeren wando ko da meye ma ko ba riga ko ba kuma ka yi abunka ka wanye, buƙatar shi ne sautin ka ake buƙata a ji.
Mm. Mm. Tunda kawai sautinka ake ji. Mm.
Yana da sauƙi amma shi ma yana da nashi sarƙaƙiya.
Mm. Mm.
Duk da yake aikin TV ya yi shi wahala, amma ni na yi sha'awar TV gaskiya.
Masha Allah. Mm.
Can ko ba ku da TV ai ko?
Eh, ba mu da TV, muna rediyo.
Rediyo.
TV mu yana a Berlin, mu kuma rediyo yana a Bonn. Muna aikin rediyo amma kuma muna wasu ɗan shirye-shirye da 'yan abubuwa haka waɗanda suka shafi na ɗan bidiyo haka.
A'a. Ta cibiyar Deutsche Welle, DW ko?
Muna ɗan. Mhm. Mhm.
Ba a Bonn ne take ba? Na ji kana faɗin wasu ƙasashen wasu.
Eh, radiyo yana a Bonn.
Eh.
Mhm. Amma TV shi tantagare shi TV na Deutsche Welle yana a Berlin.
Oh. Mm.
Yana a Berlin, yana babban birni.
Babban birnin Germany.
Shi radiyon yana tsohuwar capital ɗin ta abun nan.
Mm.
Saboda radiyon akwai studio da yawa na TV. Ana yin abubuwa da yawa na TV.
Mm.
Waɗanda suke aikin radiyon suna ɗan taɓa TV kaɗan amma babban TV yana Berlin.
Wani hasashe kake gani nan da bayan shekara 5 zuwa 10 aikin jarida zai kasance a ƙasarka ta Jamhuriyar Nijar? Musamman idan aka ce irin waɗannan ma'aikatan da suka yi aiki waje suna dawowa gida.
To wallahi ina tunanin abin zai ingantu.
Mm.
Ko da yake akwai wahala saboda irin ɗabi'a na mutanenmu a gida daban yake da ɗabi'ar yadda ake aiki a waje.
Mm.
Gaskiya mutanenmu suna son sauƙi sosai kuma kaman ba su da buri ko ba su da burin da suke son su cimma, ba su da ambition.
Mm. Mm.
Mutane galibi akwai wahala ka tanƙwaso su daga abin da suka jima a kai ka mai da su a kan abun nan. Amma ina hasashen wataƙila nan zuwa shekara 10 ba zai yi ba, sai dai wataƙila nan zuwa shekara 50. Har gobe ai kar ka manta har gobe muna da tazara sosai da sauran ƙasashe.
Ka san ai saboda tazaran da take tsakaninmu na ci gaban technology da sauran shi ya sa ma ban ka maganan ba kar a ce wai tsakanin Turai da Afirka wajen ci gaban technology a wajen ayyukan sadarwa.
Wallahi gaskiya, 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 gaskiya muna da saura sosai musamman ma a Nijar.
Ai Ah, ah. Mm.
Misali in ka duba ma a sauran ƙasashe waɗanda suke Afirka ta yamma misali ka ga Rumfar Afirka podcast.
Mm. Mm. Mm.
A Nijar babu wanda yake program na podcast.
Mm.
Alhali ana iya a yi podcast.
Gaskiya.
Wataƙila zan iya ce a Nijar akwai rediyo kamar yadda na faɗi 41 misali, amma duka rediyon in ka duba za ka ga in bai aniya da tsarin su ɗaya program ɗaya.
Mm. Mm.
Za ka ga waɗanda ma suke da sha'awar saka program na addinin Musulunci da safe za ka ji wannan askar sabah shi kaɗai ne za ka ga rediyo kusan biyar ko shida za su sa ɗaya.
Azkar sabah na safe. Mm. Mm.
Da yamma za ka ga askarin ma ɗaya ne za a sa. In an jima za ka ji wannan wa'azin ɗaya ne, in an jima ka kama za ka ji wa'azin ɗaya ne.
Mm. Mm. Ne ba, ba production ba abun nan.
Saboda mutane babu, ba yauwa mutane ba su iya su kashe kuɗi, su saka jari, su inganta abun.
Mm. Mm.
Maimakon tarin radiyo 41 in aka ce an yi rediyo ɗaya, biyu, biyar masu kyau da sun yi wannan tarkacen.
Mm. Mm.
Ka gane? Kuma gashi zamani yana tafiya sai ka ga abubuwan da ya dace a ce an yi a ciki babu su.
Babu su, babu su.
Ba ina ga wataƙila a kare akwai saura gaskiya.
Mm. Kawai dai wani lokaci kawai, a yi rediyo ne da kawai da suna a ce ina da rediyo ko wata ƙungiya tana da rediyo sauransu amma
Akwai saura. Ina da rediyo, ina da rediyo. Gaskiya, gaskiya akwai saura. Muna da saura.
kar kai kuka, kar kai kuka.
Muna da saura. No, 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 na san abin da saboda abin da ya sa nake faɗin haka akwai rediyo da muka yi ƙoƙarin kafawa ko rediyo ma da na haɗa wani rediyo wanda sunan shi Wadata Rediyo.
Eh. Eh. Mm. Eh. Shi ne Wadata Rediyo ko?
Muna, kamar shine rediyo na farko digital a Nijar misali.
Mm.
Za ka ga rediyon yana da program a cikin a live in ana live a studio za ka ji live in ne a website, za ka ji live in ne kuma a Facebook, a Twitter da kuma YouTube.
Mm. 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 Social media. Mm.
Za ka ga,
Ai ba hatta a TikTok ina ganin ku.
za ka gani to ka ga za ka ga kamar duka live ɗin ɗaya ne.
Masha Allah. Eh, gaskiya.
Za ka iya kana ganin mutumin yana a studio kana iya jin shi idan ba ka da Facebook ko wani abu amma kuma idan kana on social media za ka iya ka kalla.
Mm. Ƙwarai, ƙwarai. Za ka ga.
To amma ni ɗaya na san irin ƙalubalen da muke fuskanta.
To, Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin ya Rabbil Alamin.
Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ya kamata ka bar ni haka mana. To Allah ya saka da alheri.
Ina gani, kana mutane tattaunawa gajeruwa Amma yau an same ka an ja ka kusan awa 1.5 ko awa 2 ko Malam Lawal. Ya kai awa 2? Gaskiya na yi farin ciki sosai kuma na yi murna da amsa mani wannan gayyata, kuma na tabbatar da cewa abubuwan da aka faɗa, musamman ma wanda suke aiki a wannan fanni na jarida za su amfana da shi. San ko da wani lokaci, ita ƙwarewa a aiki, duk lokacin da kai ka ƙware ka zo ka nuna wa mutane wannan ƙwarewa, to su ma za su ɗauka su amfana da shi kusan wannan. Yana ɗaya daga cikin manufofin wannan shiri da kuma wannan gayyata. Muna godiya sosai.
Na gode.
Na kana kallon kofin nan ko ya burge ka ne?
Na gode, ni zan ce na gode. Eh, ina kallon kofin saboda akwai abin da ya burge ni shine Rumfar Afirka Podcast.
Aha. Eh. Ka san rumfa wuri ne da za ka sha inuwa mai sanyi sannan kuma a yi taɗi, taɗi mai amfanarwa.
Yauwa to ai.
Insha Allah in kana shiga abun nan YouTube ka rubuta Rumfar Afirka Podcast Hausa, za ka ga sauran shirye-shirye da aka yi. Da ya
Gaskiya ne. Ai ina bibiya, ina karantawa.
Yauwa.
To amma dai abin da ya burge ni shine yana daga cikin sababbin abubuwa waɗanda babu su a ƙasashenmu na Afirka, sai dai mu ji wasu suna yi a waje.
Eh. Gaskiya, gaskiya. Ƙwarai, ƙwarai.
Ba ƙaramin alheri ba ne irin wannan kuma.
Musamman irin ci gaban da aka samu na shirye.
Yauwa.
Ka san yanzu ana gabatar da abubuwa, to hanyoyi ne yanzu ko ne ƙoƙari ya kawo wata hanya sabuwa wadda zai isar da saƙonsa zuwa ga al'umma.
Mhm.
Allah ya saka da alkhairi.
To da fatan. Amin ya rabbil alamin.
Na gode sosai. Ya kamata ka tafi da ni a Bonn ɗin nan ko da kwana ɗaya ne in yi in dawo.
In biya da kai a buhuna kenan. Jikan nawa gari yayi zafi ne.
Ko da, ko da buhun abun nan ne attarugu.
A'a, ba za ka iya ba.
Allah ya saka da alkhairi.
To na gode. Assalamu alaikum.
'Yan uwa masu sauraro da kuma kallo, insha Allah sai wata haɗuwa idan mai kowa mai komai ya samu na da dama inda za mu sake dawowa kuma saboda ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shiri na Rumfar Afirka Podcast. Har yanzu muna ƙara tunatar da ku cewa wannan shiri za ku iya kallon shi a shafinmu a dandalinmu na YouTube a intanet da sunan Rumfar Afirka Podcast ko kuma AD Plus Hausa. Haka kuma za ku iya sauraron mu a kowane lokaci a kowane yanayi da kuke a manhajoji na sauraron sauti a intanet irin su a wayoyin kuma ɗin Apple Podcast da kuma Google Podcast da irin su SoundCloud, duk za ku iya sauraron mu a wannan manhajojin. Sannan muna sake nanata muku ra'ayoyinku yana da mahimmanci da shawarwarinku suna da mahimmanci a wajenmu saboda inganta wannan shiri. Baƙin da ya kamata mu gayyato ko kuma ra'ayinku akan abubuwan da muka tattauna ko kuma shawararinku akan abubuwan da kuke ganin cewa ya kamata a tattauna su a cikin wannan shiri. A madadin baƙonmu Abdullahi Mamman Wadata, ma'aikaci a gidan rediyo na duniya DW wanda yake Germany ko kuma Jamus, muke godiya. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma sojojin ɓoye wanda suka tallafa mana wannan shiri ya zo mu kai tsaye, muke godiya muke cewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Yauwa. Hayya haba.